Majalisin malamai yana ƙoƙarin gayyato malumma na nesa da na kusa waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma sanar da mu abin da ba mu sani ba a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su ƙosawa da gayyatar da muke musu, muna roƙa musu Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sanya a cikin mizanin ayyukansu na alkhairi. Shirin majalisin malamai kamar kullum shiri ne wanda yake ba da damar a yi masa tambaya bayan mun saurari karatu daga bakin maluma. Kuma saboda wannan dalili ne ma muke ma shirin kallon shiri ne mai kamanceceniya da makaranta, domin makaranta ce za a koyar da kai kuma bisa adalci a baka kuma dama don ka yi tambaya ƙarƙashin abin da aka koya maka. Don haka wannan shiri yana nan akan wannan tsari nasa na a koyar da kai kuma a baka damar yin tambaya. Yau ma kamar kullum 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 21 ga watan Satumba a kalanda ta miladiya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba, a inda a yau Allah ta'ala ya azurta mu da amsa gayyata da kuma halartar ɗaya daga cikin malumanmu kuma ɗaya daga cikin limamanmu waɗanda suke ba da sallar juma'a a wannan jiha tamu ta Kaduna, wato a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya? To ya ɗalibai, ya mujahada kuma?
Lafiya lau Malam Abdulrahman, alhamdulillahi rabbil alamin.
To Allah ta'ala ya amsa.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ta'ala ya sanya a mizani.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Allah ta'ala ya ma rayuwa albarka.
Amin ya rabbal alamin.
A Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna shi ne wanda za mu yi wannan zama da shi insha Allahu ta'ala na kusan awa 2, kuma zai yi mana karatu ne a ƙarƙashin wata matashiya da muka roƙe sa ya mana karatu a kai, wacce take da alaƙa da halin da muke ciki. Ba sai an faɗa ba, a wannan hali, a wannan zamani, kowa ya san cewa jama'a suna cikin wani yanayi. Jama'a suna buƙatar taimako, suna cikin wani yanayin da suke buƙatar taimako. Jama'a suna cikin wani yanayi da suke buƙatar tallafi. Jama'a suna cikin wani yanayi da suke buƙatar a tausaya musu. Jama'a suna cikin yanayin da suke da buƙatar su samu tausayi tsakankanin junansu. Jama'a suna cikin wani yanayin da suke buƙatar agaji, agajin nan ta kowane ɓangare. Agajin nan ko dai ya zamana agaji ne na cimaka, ko agaji ne na abin da za a sanya a aljihu, ko agaji na kulawa da lafiyar mutane, ko agaji na tada kafaɗar wanda Allah ya jarabta da karyewar tattalin arziki ko kuɗin kasuwanci ko dukiyar kasuwanci ko wani abu mai kama da haka. Don haka idan mutum ya tattara su ya dunƙule su wuri guda, sai ya ga cewa a wannan zamani, a waɗannan kwanaki, a waɗannan satuttuka, a waɗannan watanni, wannan al'umma suna da buƙatar tallafi daga ɓangarori daban-daban. Tallafi daga gwamnati ta tarayya, tallafi daga gwamnati ta jiha, tallafi daga ƙananan hukumomi, tallafi daga dukkanin wani wanda Allah ta'ala ya ɗora shi a kan wanda ke ƙasa da shi. Sawa'un mai muƙami ne, malami ne shi, Ɗan kasuwa ne shi, ɗan siyasa ne, ya kamata mutane su gane cewa jama'a suna cikin tallafi, suna buƙatar tallafi. Wannan dalili ya sa muka roƙi malam ya mana karatu akan abin da ya shafi tausayi da kuma jin ƙai. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya tausaya mana, Allah ta'ala ya ji ƙanmu, Allah ta'ala ya ba mu mafita daga cikin wannan yanayi da muka tsinci kawunanmu a ciki. Muna kuma roƙa ma malam Allah ta'ala da ya dafa masa a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmi waɗanda ke tare da mu a wannan gida mai tarin albarka da masu sauraron mu ta wannan gida mai tarin albarka DITV da Alkhairi Radio, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar
Amin.
da dacewa da abin da yake daidai da kuma faɗar daidai domin tsarkakan sunayen shi.
Amin. Amin.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Abdulrahman ya sanar, matashiyar zaman mu ta yau, ma'ana tausayi da jin ƙai. Tausayi da jin ƙai ɗabi'o'i ne daga cikin kyawawan ɗabi'o'i na mumini.
Na'am.
Kuma tausayi da jin ƙai yana daga cikin kyakkyawar ɗabi'a.
Na'am.
Wadda kyakkyawar ɗabi'a tana daga cikin abin da ke kai mutum zuwa gidan aljanna.
Allahu akbar.
A cikin abubuwa na ibada wanda musulmi kan riƙa don ya tsira a ranar alƙiyama ya shiga aljanna, kyakkyawar ɗabi'a tana ciki.
Na'am.
Akwai hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda,
Amin.
ya ce manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce, aktharu ma yudkhilul jannata taqwallahi wa husnul khuluq.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mafi yawan abin da ke shigar da mutane gidan aljanna tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tsoron Allah wani abu ne wanda yake mai girma, wanda ka yi wa mutum jagoranci a rayuwarsa ta duniya, ya samu tsira a rayuwarsa ta lahira.
Allahu akbar.
Kuma tsoron Allah wani abu ne wanda idan al'umma suka riƙa, to za su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da yayewar dukkanin fitintunu.
Na'am.
Idan muka kalli rayuwarmu a yau, Za mu ga muna cike da karatu da ilimi, amma abin da ya ƙaranci tsoron Allah. Magabatanmu sun yi wata magana, kuma maganan nan haka take. A da iyaye da kakanni a da ba a kai yanzu wadatar ilimi ba. Kafin ka samu alaramma guda wanda ya karanci Alƙur'ani ya haddace shi a ka, a shiya ko a unguwa ko a yanki, sai ka yawata baka samu ba. Amma kusan yanzu ka iya cewa duk gidan da ka shiga mafi yawa akwai alaramma. Duk unguwar da ka shiga akwai alaramma. Duk layin da ka shiga akwai alaramma. Alarammomi ga sunan makaranta Alƙur'ani. A da kafin ka samu malami wanda zai zauna ya karantar da mutane sai ka yi yawo. Amma yanzu ilimi ya matso kusa da mutane. Sai dai tsoron Allah da aiki da ilimin kuma ya yi ƙaranci. Magabatanmu suka ce a da kai ka ce kamar ilimin Allah ta'ala ya kai shi sama ta bakwai. Sai ya ɗauko tsoron Allah ya ajiye shi a sama ta ɗaya. Gashi babu ilimi, amma za ka samu mutane kuma ba wadatar ilimi kamar yanzu.
Amma akwai tsoron
Amma akwai tsoron Allah, domin ba za ka same su da ƙarya da ha'inci da yaudara da irin wannan abubuwa da muke a ciki ba. Duk wanda ya kalli rayuwar magabata da iyayenmu a da, ya ga irin rayuwar da suka yi. Amma mutum bai gani ba dai ya ji. To da tafiya ta yi tafiya, ana ƙara matsa ma alƙiyama, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗauke tsoron Allah sai ya kai shi sama ta bakwai, sai ya ɗauko ilimi ya dawo da shi sama ta ɗaya. Sai aka waye gari ilimi ya yi kusa da mutane. Duk inda ka bi ilimi ya watsu, amma kuma tsoron Allah ya yi nisa. To ilimi idan babu tsoron Allah ba yi da amfani. Domin ilimi in ba ya aiki da shi ba aka ji tsoron Allah, to zai zama mai wannan ilimin linzamin zuwa wuta a ranar alkiyama. Shi yasa abubuwa biyu suke yawan shigar da mutane gidan aljanna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, taqwallahi wa husnul khuluq. Tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Kamar yadda muka ce tausayi da jin ƙai yana daga cikin kyawawan ɗabi'a. To idan aka tambayi mutum aka ce menene kyakkyawar ɗabi'a, sai malamai suka ce sifatun hamidatun batinatun fil qalb yazharu atharuha bil aqwali tayyiba wal af'alil karima. Kyakkyawar ɗabi'a wata sifa ce a bar yabo wadda take ɓoye a cikin birnin zuciya, amma alamunta kan bayyana ta hanyar maganganu masu kyau da kuma ayyuka na gargari masu girma. Akan gane kyawawan ɗabi'u. Hadisai sun zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke mana nuni game da abin da ya shafi girma na kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Akwai hadisi da aka samu daga Usamatu bin Sharik, Allah ya ƙara yadda da shi. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ice, ahabbu ibadullahi ilallahi ahsanuhum khuluqa. Mafi soyuwar bayin Allah zuwa ga Allah su ne waɗanda suka fi su kyawawan ɗabi'u. Kaga ba a ce wanda suka fi su yawan sallah ba, ko suka fi su yawan azumi, ko suka fi su yawan karatun Alƙur'ani, ko suka fi su yawan sadaka. A'a, Ko suka fi su yawan ilimi.
ko suka fi su yawan ilimi.
Sai aka ce ahsanuhum khuluqa. Waɗanda suka fi su kyawawan ɗabi'u. Al-Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi a cikin Al-Kabir, kuma Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami'. Hadisi na biyu, Ibn Hibban ya ruwaito shi daga Abu Darda, Allah ya ƙara yadda da shi. Anin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, afqalu shay'in fil mizani al-khuluqul hasan. Manzo ike cewa abu wanda ifi nauyi a cikin ma'auni kyakkyawar ɗabi'a. Ɗabi'a kyakkyawa. Ba abin da ya kai ta nauyi a ma'auni a ranar alkiyama. Hadisi na uku yana cikin Sahihul Jami daga Sayyidi Aliyu dan Abi Talib.
Allah ya ƙara yarda da shi. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala aqrabukum minni majlisan yawmal qiyama ahsanukum khuluqa. Manzon Allah ya ce mafi kusancin ku zuwa gare ni a wajen zama, a wurin zama, wanda ya fi ku kusanci da ni a wurin zama a ranar alkiyama, wanda ya fi ku kyakkyawar ɗabi'a. Wannan hadisin al-Imamu Abu Dauda da Imamu Ahmad da Imamu Hakim da Ibn Hibban suka fitar da shi. Sannan wancan hadisi Sahihul Jami, har yanzu akwai hadisi na huɗu wanda al-Imamu Abu Dauda da Imamu Ahmad da Imamu Hakim da Ibn Hibban suka fitar daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mafi cikar mu'mine a wajen imani shine wanda ya fi su kyakkyawar ɗabi'a. Wannan shine yafi cikar imani, wanda yafi kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa Ibnul Qayyim rahmatullahi alaihi ya ce waɗannan sifofi guda biyu, tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a, Annabin rahama ya haɗa su wuri ɗaya. Jama'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baina taqwallahi wa husnul khuluq. Li'anna taqwallahi tuslihu ma baina al-abdi wa baina rabbih. Wa husnul khuluq yasluhu ma bainahu wa baina khalqihi. Fataqwallahi tujibu lahu mahabbatullah wa husnul khuluq yaɗu an-nasa ila mahabbati. Ibn al-Qayyim ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa tsakanin tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Domin tsoron Allah da shi ne bawa yake inganta abin da ke tsakanin shi da Ubangijinsa. Kyakkyawar ɗabi'a da shi ne bawa ke inganta abin da ke tsakanin shi da tsakanin halittu ‘yan uwansa. Tsoron Allah shi ke wajabtarwa bawa da soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kyakkyawar ɗabi'a ita kan jawo mutane zuwa ga soyayyar wannan mutum mai kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa duk wanda ya haɗa waɗannan siffofi guda biyu, to Allah ta'ala ya haɗa masa alkhairi mai girma. Annabin rahama abin ƙauna ne mai kyakkyawar ɗabi'a. An samu hadisi daga Imrana ibn al-Husaini, Allah ya ƙara masa yarda. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tafiya da sahabbansa. Ga lokacin sallar azhar yayi, gashi babu ruwa. Sahabbai na jin ƙishin ruwa, dabbobinsu na jin ƙishin ruwa, babu ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ito da Sayyidi Aliyu dan Abi Talib da waɗansu sahabbai mutum biyu su uku, ya ce su je su nemo ruwa. Sun kamo hanya suna neman ruwa inda za su samu ruwa, sai suka ga wata mace mushrika haye akan raƙumarta. Tana ɗauke da salkar ruwa, salka cike da ruwa. Ta ɗaure salkar. Sai suka tambaye ta, baiwar Allah, ko muna kusa da ruwa? Ta ce ai ba za ku kai inda ruwa yake ba sai gobe iwar haka. Awa 24.
Akwai sauran tafiya kenan.
Sai kun tafi kun kwana kun wuni irin wannan lokacin za ku kai inda ruwa yake.
Allahu akbar.
To da suka ji suna nesa da ruwa, sai suka gayyace ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta amsa musu. Suka taho tare da ita har gurin ma'aikin Allah. Suna zuwa, Annabin rahama ya tambaye ta, baiwar Allah, muna kusa da ruwa? Ta ce ai ba za ku kai inda ruwa yake ba sai gobe iwar haka, 24 hour. Sai kun yi awa 24, kun kwana kun wuni kuna tafiya. Annabin rahama sai ya roƙe ta, ya ce ta taimaka musu mai da wannan ruwan. Ga sahabbai tarin guda, ga raƙuma, ga za a yi alwala, za a yi wanka, za a sha, za a shayar da raƙuma. Kowa na mamaki, ruwa a sarka an ɗaure. Sai ta ce ta ba Annabi ruwan, ta yadda ya amfani da shi. Sahabbai suka sauke wannan salka aka ajiye. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki yatsunsa masu albarka guda biyar sai ya tsoma a cikin salkar, ya zuba, ya saka hannun cikin salkar, yatsun shi biyar. Sa hannu da yayi sai ya ce sahabbai su ɗebi ruwa. Ana fara ɗiba sai ga ruwa yana fita daga yatsun Annabi guda biyar kamar ka buɗe kan famfo.
Ruwa na fita da ƙarfi.
Allahu akbar.
Ana ɗiba, ana ɗiba, ana ɗiba, ana ɗiba, kowa ya sha, kowa ya yi alwala, masu wanka suka yi, aka shayar da dabbobi.
Allahu.
Annabi ya ce a ɗiba mai wanda zai yi amfani da shi, aka ɗiba. Sannan annabin rahama ruwan nan yana nan bai ragu ba, hasali ma ruwan taskar ta cika tab. Sai ma'aikin Allah ya cire yatsunsa. Yana cire yatsunsa sai aka kulle mata salkarta, aka ɗora mata akan raƙuma.
Kuma yana nan bai ragu ba.
Bai ragu ba.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya kwance mayafinsa, sai ya shimfiɗa a ƙasa.
Alaihi salatu wassalam.
Ya ce kowa abin da yake da shi daidai gwargwado a taimaka mata. Sahabbai suka riƙa ɗiban abin da ke na dukiya suna zubawa a wannan mayafi, suna zubawa a wannan mayafi, sai da mayafin ya cika tab da kuɗi.
Allahu akbar.
Annabin rahama ya ɗaure saboda jin daɗi ya miƙa mata.
Allahu akbar.
Sannan annabi ya ce abu na gaba, idan har Allah ya bani iko da'awata ta kawo garinku, na zo da yaƙi garinku, to garinku yana cikin garin da ba zan yaƙa ba.
Allahu
Na yi miki wannan alfarma, ba zan yaƙi garinku ba.
Allahu akbar.
Aka yi bankwana ta kama hanya ta tafi. Da'awar annabi na tafiya har sai da yaƙi ya zo garinsu, an ci ko'ina, sai ga ta ta fito, annabi ya zo garin.
Allahu akbar.
Sai ta nuna wa mutanenta ma'aikin Allah, ta ce wannan mutum mutum ne mai karamci.
Allahu akbar.
Kun ji abin da ya faru tsakanina da shi. Salkan ruwa na zo, na nemo ruwa ya ganni, ya tambaye ni suna kusa da ruwa, na ce sai an yi awa 24. Ya sauke salkata bai, ya sa ya hannunsa a ciki, ruwa ya rinka fita, suka yi amfani, ruwa na bai ragu ba. Ya kwance mayafin shi ya ce a taimaka, ya kulle kuɗi ya ɗauka ya bani, sannan kuma ya min alkawari ba zai yaƙi mutane na ba, ko yaƙi ya zo ba zai yaƙi gari na ba. Ya min wannan alfarma. Ke saboda haka wannan mutumin kirki ne, ku yi imani da shi. Saboda wannan kyakkyawar ɗabi'a ta ma'aikin Allah, duka mutanenta gaba ɗaya suka ba da gaskiya suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, wanda Imran dan Husaini yake cewa a cikin hadisin yana da tsawo, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu tawadda'u min mazadi imra'atin mushrika. Imran dan Husaini yace lalle annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun yi alwala daga salkar wata mace mushrika.
Allahu akbar.
Kenan salkarta ta ruwa annabi yasa aka sauke ya amfani da shi.
Na'am.
Shi yasa waɗannan ɗabi'o'i guda biyu, tausayi da jin ƙai, suna daga cikin kyawawan halaye wanda ya kamata musulmi ya ɗabi'antu da su, ya zama yana tare da su.
Na'am.
Tausayi wani abu ne wanda Allah ka sanya shi a cikin zuciyar bayinsa. Kamar yadda malaman musulunci suka yi ta'arifi don gane da abin da ya shafi tausayi. Suka ce ar-rahma halatun wijdaniyya ta'ridu galiban liman bihi riqatul qalb wa takunu mabda'un lil inqidaf an-nafsani alladhi huwa mabda'ul ihsan.
Na'am.
Suka ce abin da ake nufi da tausayi wani hali ne mai daraja wanda mafi rinjaye yakan bujiro ne ga mutumin da ke da sauƙin zuciya, wanda ke da laushin zuciya. Kuma wannan tausayi shine mafara na farko game da jin ƙai, game da tausasawa wanda yake zaune a cikin rai na ɗan adam. Wanda dukkan wata kyautatawa da ka gani to mafaranta daga tausayi ne. In tausayi ya shiga, to sai mutum ya samu damar da zai kyautata ya kuma tausaya ma wanda ya ga yana cikin wani hali. Sifar tausayi sifa ce ta Allah ta'ala.
Na'am.
A cikin Alƙur'ani mai girma, cikin suratul Fatiha, wadda muke karantawa kullum sau 17, duk musulmi, in dai musulmi ne, yakan karanta Fatiha sau 17 a kullum a cikin salloli guda biyar. To yakan karanta suratul Fatiha, yakan ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kaga tausayi da jin kai sifa ce daga cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama, mai jin kai, mai tausayi, mai jin kai.
A cikin suratul Baqara, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Kuma abin bautarku abin bauta ne guda ɗaya, babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, mai tausayi mai jin kai. Kaga nan Allah ya ƙara tabbatar da wannan sifa cikin sifofinsa. A cikin suratul Namli, a cikin wasiƙar da Annabi Sulaiman ya rubuta wa Malikatu Saba, sarauniyar ƙasar Saba'i, da ya ɗora alƙalamin shi akan wannan takarda, ya ce innahu min Sulaiman Ibnu Daud ila Malikatu Saba salamun ala man ittaba al-huda innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kaga cikin abin da yake rubuta mata, wannan wasiƙa ta fito ne daga Sulaiman, kuma ina farawa ne da sunan Allah mai tausayi mai jinƙai. Ashe cikin sifar Allah akwai tausayi da jinƙai. A cikin surati Fussilat, a farkon surar, Allah ya gaya mana ha-mim tanzilun minar rahmanir rahim. Ha'un mimun, Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da waɗannan kuraman baƙaƙe guda biyu. Saukakken littafi ne minar rahmanir rahim. Shi alƙur'ani littafi ne saukakke daga mai tausayi mai jin ƙai. A cikin suratul Hashri Allah ya sake gaya mana huwa alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Allah shine wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, masanin fake da bayyane, masanin gaibi da bayyane, shine mai tausayi mai jin ƙai. Ashe tausayi da jin ƙai sifa ce daga cikin sifofin mahaliccinmu Allahu subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan sifa ta tausayi Allah ya wajabta wa kansa, ya wajabta ma kansa wannan sifa ta tausayi. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya tabbatar da haka. Qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah kataba ala nafsihi ar-rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Allah ya ce ka ce da su abin da ke cikin sammai da ƙasa na wane ne? Ka ce na Allah ne. Ya wajabta wa kansa tausayi. Lallai tabbas zai taro ku zuwa ga yinin tashin alkiyama wanda babu kokonto a cikinsa. Waɗanda suka yi asarar kawukansu ba za su yi imani ba. Kaga wannan Allah ya tabbatar da sifar rahama, ya wajabta wa kansa wannan sifa ta tausayi.
Tashi ce.
Sifarsa ce kuma ya wajabta ma kansa. Har yanzu a wata aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslah fa inna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji ya ce kuma idan waɗanda sun kai imani da ayoyinmu suka zo wurinka, to ka ce amincin Allah ya tabbata gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Ubangijinku ya rubuta, ya wajabta wa kansa tausayi, ya wajabta tausayi a kansa. Kuma lallai daga cikinku wanda duk ya aikata mummunan aiki bisa ga jahilci, sa'annan daga baya ya tuba kuma ya inganta aikinsa, to lallai Allah mai gafara ne mai jin kai. A wata ayar Allah ya ce wa rabbukal ganiyyu dhur rahma in yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Kuma Ubangijinka shine mawadaci mai rahama, shine mawadaci mai tausayi. Idan ya so sai ya tafiyar da ku, kuma ya musanya waɗansu mutane waɗanda ya ga dama ba ku ba, kamar yadda ya faru halittar ku daga zuriyar wasu mutane daban. Har yanzu a wata ayar Allah ya ce fa in kadzabuka faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'a Wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin. Allah ya ce sa'an nan in sun ƙaryata ka, to ka ce Ubangijinku shine ma abocin rahama yalwatacciya, kuma ba a mayar da azabarsa daga mutane waɗanda suke masu laifi. Har yanzu a wata ayar Allah ya sake gaya mana wa rabbukal ghafuru dhur rahma law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul azab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Allah ya ce kuma Ubangijinka shine mai yawan gafara, mai tausayi, da yana kama su da abin da suka aikata da ya gaggauta azaba gare su. A'a, sai dai suna da wani wa'adi, suna da wani lokaci na alkawari da Allah ya yi musu, wanda ba za ka taɓa samun wata makarkata daga shi wannan alkawarin da Allah ya yi ba idan lokaci ya yi. Har yanzu a cikin hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Huraira ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi yana cewa, ja'ala Allahu ar-rahmata mi'ata juz'in fa amsaka indahu 99 wa anzala fil ardi juz'an wahida famin dhalika al-juz'i tatarahamu al-khalaiq hatta tarfa'u ad-dabbatu hafiraha an waladiha khashyata an tusiba. A wannan hadisi manzo Abu Huraira ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ya sanya tausayi, ya sanya rahama, ya sanya tausayi mi'ata juzu, ya sanya shi yanki 100, sai Allah ya riƙe 99 a wajensa. Fa amsaka indahu 99,
bayan da ya raba su kashi 100,
ya kasa, ya sanya rahama kashi 100, sai Allah ta'ala ya riƙe kashi 99 a wajensa. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, sai ya saukar da kaso ɗaya bayan ƙasa. Fa min zalikal juz'i tatarahamul khalaiq, daga wannan kaso ɗaya halittun Allah gaba ɗaya suke tausaya wa juna. Duk wani tausayi da ka gani tsakanin ɗa da ubansa, ko tsakanin uba da ɗansa, ko tsakanin dabbobi, ko tsakanin aljanu, ko duk wani tausayi a bayan ƙasa, ko tsakanin mata da miji, daga wannan ƙwaya ɗayan ne wanda Allah ya saukar. Kai manzo ya ce hatta tarfa uddabatu hafira an waladiha, hatta dabba da kan ɗaga kofatanta daga ɗanta in ta taka shi khashyata an tusiba, saboda tsoron kada ta ji mai, kada ta ji mai, ta kan ɗage kafarta daga wannan ƙwaya ɗayan ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ubangiji mu mai tausayi ne, ya wajabta wa kansa tausayi da jin kai. Yana da kyau ƴan uwa muminai su yi koyi da wannan kyakkyawar ɗabi'a da wannan kyakkyawan hali na tausayi da jin kai. Addininmu na musulunci addini ne na tausayi, addini ne na rahama da jin kai. An samu hadisi daga Nu'manu dan Bashir, Allah ya ƙara yadda da shi, yace manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce, taral mu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim kamathalil jasad, idha ishtaka udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce zaka ga mu'minai a cikin tausayawa juna da soyayyar su ga juna da tausasawa juna kamar gangan jiki ne, kamar jiki ne. Idan wata gaba ƙwaya ɗaya ta kamu da rashin lafiya, to sai ta gayyaci sauran jikin gaba ɗaya da rashin bacci da masassara. Ashe wannan abin da yake gwada mana addinin musulunci addinin tausayi ne, addini ne na jin ƙai, addini ne na tausasawa, musamman kamar yadda Malam Abdulrahman ka faɗa a wannan halin da muke ciki. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Ya zo a cikin littafin As-Sahiha na Albani, hadisi na 270, Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lan tu'minu hatta tarahamu. Faqalu kulluna rahimun ya Rasulallah. Qala innahu laysa bi rahmati ahadikum sahiba walakinnaha rahmatun nas rahmatul amma. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har abada ba za ku yi imani ba sai kun tausaya wa junanku. Sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, ai dukkaninmu masu jin kai ne da tausayi. Sai annabi ya ce laisa bi rahmati ahadikum sahiba, ba ina nufin tausayin ɗayanku ga abokinsa ba, sai dai walakinnaha rahmatun nas rahmatun amma, sai dai ina nufin tausayawa mutane gaba ɗaya da kuma tausayawa al'umma baki ɗayansu. Shi yasa addininmu addini ne na tausayi, addini ne na jin ƙai, addini ne na taimako. Musulunci ya tsayi ne ta hanyar tausayawa. Salahuddinul Ayyubi lokacin da ya ƙwato Masjidul Aqsa daga hannun Kiristoci, sun zubar da jinin musulmi, sun yanka musulmi masu ɗimbin yawa, sun yi ta'addanci ƙwarai, har Allah ta'ala ya tada wannan bawa nasa Salahuddinul Ayyubi ya kwama da waɗannan Kiristoci matuƙa har ya samu galaba ya dawo da wannan masallaci hannun al'ummar musulmi. Ya kama manya-manyan malamansu, ya kama manya-manyan shugabanninsu, duka suna cikin sarƙa. A matsayin shi na shugaba sai aka ba shi shawara duk ya yanka su, duk ya kashe su gaba ɗaya saboda irin ta'addancin da suka yi ma al'ummar musulmi. Abin da suka yi a rama, a mayar da abin da suka yi. Salahuddin al-Ayyubi yake cewa da waɗanda suke ba shi wannan shawara, yace innahum laysu mathalan lana yuqtada, inna dinana dinur rahmati wal insaniyya, yamna'una min al-intiqami inda al-maqdira wa yahuthuna an nasfaha amman asa'a lana wa an narhama ad-du'afa wan nisaa wash-shuyukh wal atfal. Kaji abin da Salahuddin al-Ayyubi yake cewa da su waɗannan Kiristoci, innahum laysu masalan lana yuqtada, yace ai su ba su zamanto wani abin misali gare mu ba wanda za a yi koyi, wai a ce dan sun aikata sun zubar da jini sun yi kaza, mu wannan bai zama abin misali ba wanda za a ce ai koyi da shi. Inna dinana dinur rahmati wal insaniya, yace lallai addinin mu addini ne na tausayi da jin kai, kuma addini ne na mutuntaka wanda yake kare daraja da mutuncin ɗan adam. Yamna'una min al-intiqami inda al-maqdira, addinin mu yana hana mu mu ɗau fansa, mu yi ramuwa a duk lokacin da muka sami iko. Wa yahuthana an nasfaha amman asa'a lana, kuma addinin mu na kwadaitar da mu mu kauda kai, mu yi yafiya ga wanda ya munana gare mu. Wa an narhama du'afa'a wan nisa'a washuyukh wal atfal, kuma mu tausaya wa masu rauni da mata da tsoffi da kuma jarirai waɗanda suke ƙananan yara. Ashe kaga addinin musulunci addini ne na rahama, addini ne na jin ƙai, addini ne na tausayi. Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara masa yadda, ya ruwaici hadisi yace ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace masu tausayi to me tausayi zai tausaya musu, shine Allah ta'ala. Arrahimuna, masu tausayi, yarhamuhumur rahman, me tausayi na gaskiya shine Allah ta'ala zai tausaya musu. Irhamu man fil ard, ku tausaya ma waɗanda ke bayan ƙasa, yarhamukum man fis sama, wanda ke cikin sama sai ya tausaya muku. Wannan hadisi al-Imamu Abu Dauda da Tirmidhi suka ruwaito shi.
Har yanzu Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da kanshi ya ce na ji baban Alƙasim sallallahu alaihi wasallama yana cewa sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallama yaqul la tunza'ur rahmatu illa min shaqiyyin.
Amin. Alaihi salatu wassalam.
Yace na ji baban Alƙasim, tsira da aminci sun tabbata a gare shi, yana cewa ba a cire tausayi, ba a fitar da tausayi illa min shaqiyyin, face daga ɗan wuta mara arzikin duniya da lahira. Duk wanda kaga bayi da tausayi a zuciyarsa, to wannan shaqiyi ne, shine taɓaɓɓen duniya da lahira wanda ya gama asara.
Na'am. Allahu akbar.
Al-Imamu Tirmidhi da Abu Dauda suka rawaito shi, Albani ya hassana shi. Har yanzu akwai hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yarhamullahu man la yarhamun nasa. Allah ba zai taɓa jin tausayin wanda baya jin tausayin mutane ba.
Na'am.
Wallahi duk wanda baya tausayin mutane, shi ma Allah subhanahu wata'ala ba zai tausaya masa ba.
Na'am.
Ashe kaga wannan yana gwada mana cewa tausayi da jin kai ɗabi'a ce ta musulmi wanda ya kamata musulmi su yi koyi da ita. Kuma tausayi da jin kai shiryarwar annabi ce sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma tana da hanyoyi daban-daban, tana da matakai daban-daban.
Na'am.
Na farko akwai ar-rahmatu bil walidai, tausaya wa iyaye.
Allahu akbar.
Ana buƙata mu zama masu tausayi ga iyayenmu,
Ko da sun rasu?
ko da bayan rasuwarsu mu bi su da addu'a, mu tausaya musu.
Na'am.
Yin addu'an nan ta nema musu gafara yana cikin tausayi da jin kai. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allahu akbar. Allahu akbar.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Ubangijinka ya zartar, Ubangijinka ya yi hukunci, Allah ta abudu illa iyahu, da cewa kada ku bauta ma wani face shi, wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata ma iyaye. Uwa da uba ku kyautata musu, inji Allah.
Na'am.
Imma ya buluganna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Allah ya ce ko da tsufa da girma zai samu ɗayansu a wajenka ko su biyun dukkansu, to fala taqul lahumu uffin, kar ka nuna ƙosawarka, kar ka nuna gundurarka gare su, shine kada ka ce kash.
Na'am.
Wala taqul lahumu uffin, kada ka ce da su kash.
Duk abin da suka umarta kawai ka je ka yi.
Ka je kada saboda hidimarsu sun tsufa har ka ƙosa kana kash, ka ƙosa ka gundura. Allah ce kar ka faɗa musu haka, ka yi musu ɗa'a, ka kyautata musu.
Allahu akbar.
Wala tanharhuma, kuma kada ka daka musu tsawa. Manyan mutane ne, ba a yi ma iyaye tsawa, ba a yi ma uwa faɗa, ba a yi ma uba faɗa, ba a yi musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, Allah ce ka faɗa musu magana ta girmamawa.
Allahu akbar.
Waqfid lahumu janaha dhulli minar rahma, Allah ya ce kuma ka kankan da kai, ka kankan da kai ga iyayenka. Duk wani wanda za ka yi wa tawalu'u a duniya na kankan da kai don ba shi girma, bayan iyayenka ne. Wani mai gidanka, wani shugabanka, iyayenka su ne asali suka samar da kai.
Haka yake.
Allah ya ce ka kankan da kai gare su, waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma. Duk inda ka kai a duniya, ka kandan da kanka ga iyayenka. Manyan mutane ne. Kada a wayi gari saboda matsayin da ka taka kana ganin raininsu a cikin zuciyarka, ba za ka gama lafiya ba. In kai ɗamara kake takama da ita, in ka zo gaban iyayenka ka ƙanƙan da kanka, ka kwance ɗamararka, ka zauna gaban su, ka nemi albarka.
Allahu akbar.
In mai arziki ne kai, Allah ya yi ma dukiya, Allah ya yi ma wadata, duk matsayinka inda ka kai a duniya, in ka zo gaban iyayenka an gama.
Daga nan.
Zauna gaban su ka nemi albarka, duk irin matsayin da Allah ya ma, in ilimi Allah ya baka, da duk inda ka kai, wallahi ka kankan da kai ga iyayenka, in ji Allah.
Kuma ka dosa yi musu addu'a, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ce ya Ubangiji na, ka ji kan iyayena kamar yadda suka raine ni ina ƙarami, ina ɗan ƙarami, suka yi wahala da ni, suka raine ni, suka ɗau nauyi na, Allah ka ji kansu, kai musu rahama. Ashe kaga a nan tausaya ma iyaye, yi musu addu'a, kyautata musu, yi musu tawalu'u. To wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, musamman idan sun tsufa. Ɗaya daga cikinsu ne ko kuma dukkaninsu. Wajibi ne wannan tausayi ga iyaye. Wani zaka ga baya tausaya wa iyayensa.
Idan ba su suka haife shi ba, amma su suka riƙe shi ba.
Shi ma nan akwai haƙƙi. Akwai haƙƙi na tarbiyya da kulawa. Wajibi ne ya musu addu'a. Wajibi ne ya kyautata musu. Wajibi ne ya kula da su kamar yadda suka rene shi yana ƙarami, suka lura da shi, duk da ba su da haƙƙi na haihuwa, amma suna da haƙƙi na kulawa da shi suka yi da shi da renon shi da suka yi. Abdurrahman, Abu Abdurrahman, Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara mai yadda, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗi. Yace in ɗalaka thalathatu nafarin mimman kana qablakum. Annabi yana ba mu labarin wata jama'a ta mutum uku waɗanda suka fita tafiya, annabi ya ce gabaninku, hatta awahumul mabitu ila gari, har ma'ana kwanciya shine almabit, dare yayi kwanciya ta tattaro su gaba ɗaya zuwa ga kogo. Suna tafiya, in aka ce almabit kaga shine kwanciyar dare. Dare ne yayi, sai suka shiga wani kogo domin su kwana, washe gari su ci gaba da tafiya. Shine fadakaluhu, wannan kogo da ma'ana kwanciya ta taro su zuwa gare shi, sai suka shiga cikin wannan kogo. Suna shiga, fanhadarat sakhratun min aljabal, sai wani dutse kawai ya gangaro daga can sama, fasaddat alaihimul gar, yana zuwa sai ya toshe ƙofar kogon. Yana gangarowa bam sai ya rufe ƙofar kogon. Faqalu innahu la yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Sai suka ce babu abin da zai tseratar da ku daga wannan dutsen. Sun tabbatar sun shiga bala'i. Dan ihun ka banza, ba wanda ya san suna ciki, ga kogo ya ɓame, ba za su iya kwankwasawa a san suna ciki ba, balle a kawo musu taimako, balle a kawo musu agaji. Kuma kogon ya rufe da su. Sai suka yi tunani, sai suka ce innahu la yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Ba abin da zai tseratar da ku daga wannan halin da kuke ciki, daga wannan dutse, sai dai ku roƙi Allah da kyawawan ayyukanku, ku yi tawassuli da kyakkyawan aikin da kuka taɓa yi. Qala rajulun minhum, mutum na farko daga cikin su, aikin da ya gabatar na neman yardar Allah, bin iyaye, tausayawa iyayensa da ganin girman su a zuciyar shi. Mutum na farko daga cikin su ya ce, Allahumma kana li abawani shaykhani kabiran. Yace ya Allah, ya kasance ina da mahaifana guda biyu, uwa da uba. Yace tsofaffi ne, dattawa ne, manya, sun girma, sun manyanta tare da shi. Wa kuntu la agabiqu qablahuma ahlan wala malan. Yace kuma akwai ɗanyar madara, ita ce algabuk. Gabuk, ɗanyar madara wanda yake tatsowa ta dabbobin da yake kiwo. Yace kuma na kasance gabanin iyayena, to bana ba da madaran nan ga iyalina ne ko dukiyata, ma'ana ko ‘'ya'yansa ko matar shi ko dukiyar da ya mallaka su ne bayinsa na dukiyarsa. Ya ce baya fara ba su madaran nan kafin iyayensa. Fana abi talabu shajar yauman, ya ce sai neman itatuwa wata rana ya sa na yi latti. Shine fana abi, sai ya jawo na yi latti, domin makiyayi ne, ya tafi yana neman itatuwa inda zai yi kiwon dabbobinsa. To wannan neman gurin itatuwan da zai kiwata dabbobinsa sai ya sa yi latti. Ya ce falam urihi alaihi ma hatta nama. Ya ce ban dawo da wuri ba har suka yi bacci. Fa halaftu lahuma gabuqahuma, ya ce duk da haka sai na tatso musu ɗanyar madararsu, ɗanyar madara da na saba tatso sai na tatso. Fa wajadtuhuma na'imaini, sai na samu suna bacci. Fa karihtu an uqizahuma, ya ce sai na ga bana son in tashe su, a zuciyata na ji ba zan iya tashin su ba.
Wa an aghbiqa qablahuma ahlan wala malan. Kuma wannan ɗanyen madara kafin su ba zan iya shayar da iyalaina ko bayina ba, wata dukiya tawa ba zan iya ba. Falabistu wal qadaha ala yadi, ya ce sai na zauna ina jiran su farka, wannan ƙwarya ta nonon ta wannan ɗanyen madara tana kan hannuna. An tazir istiqazahuma, ina jiran farkawarsu. Hatta barak alfajr, ya ce bas farka ba sai da alfajr ya keto. Wasibiyati yatadagawna inda qadami, alhali ƴaƴansa da ya haifa yara ƙanana suna kuka, sun ɗumauce, suna kuka a wajen ƙafashi, suna ba su nonon, yana riƙe da nonon har sai da alfijir ya keto. Fastai qaza fashari ba ga buƙahuma, ya ce mahaifana suka farka wajen ketowar alfijir suka sha wannan ɗanyar madarar tasu. Yace Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhik, ya ce ya Allah in na kasance na aikata wannan nan dan neman yardarka, fa farrij anna ma nahnu fi, to Allah ka buɗa mana abin da muka kasance a cikin sa, min hadhihi sakhra, daga wannan dutsen. Fanfarajat shay'an, sai wani abu ya dan buɗe daga dutsen, la yastati'una al-khuruj min, amma fa ba za su iya fita ba, ya dan matsa amma ba za su iya fita ba.
Amma dai ana ganin
Amma ana ganin alama gashi ya fara budawa. Kaga wannan abin da yake nuna mana tausayawa iyaye. Yana ganin a rayuwa a ce a wayi gari a ce iyayen shi su sha, ma'ana su sha su ɗin ƴaƴan shi, a ce su sha su ɗin ƴaƴansa, to yana ganin wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. A ce ma'ana iyayen shi su za su sha su ɗin ƴaƴan shi, ƴaƴan shi su sha su rage sannan a ba iyayen. Ya ce wallahi sai dai ƴaƴan shi da shi ko dukiyar shi su ɗin iyayensa. To idan ka kula a yau ƙarancin tausayi ga iyaye yayi yawa. Mutum zai koma ya yi aure, tara zuri'a, mahaifiyar shi na gari ɗaya tare da shi, amma abin da zaka ga yana ci da matarsa da ƴaƴansa, mahaifiyar shi na can tana fama da wahala, babu ruwan shi, ko a jikin shi baya ji. Kai wani ma ga gida ga gida, yana wancan gidan tana wannan gidan, sai dai ta ji kanshi, ba zai iya ba. Yanzu mutum a ce saboda ƙarancin tausayi da jin kai da imani, iyayen da suka haife ka har za ka iya zuwa ka samu abin da kake so kana ci hankalinka kwance, iyayenka suna nan da rai a gari guda a tare da kai, har ka ci wannan abin ka ƙoshi ba su faɗa maka a zuciya ba, ka san rashin tausayi ya kai ƙarshe. Kuma daga ran da ka rasa su ka gama babbar asara. Wallahi halin da muke ciki a yau ba ƙare ba ne, balle wanda ya baro su a ƙauye ya dawo gari yana cin abin da ya ga dama, uwar shi na can karkara tana fama da wahala, tana fama da ganye, tana fama da abubuwa irin na ƙauye, amma shi yana nan gari yana cin abin da ya ga dama. An mai magana ya ce ai ba za ta dawo ba, yayi yayi ta dawo, tunda ba za ta dawo ba me zai hana abin da kake ci a nan ta ci a can?
Ana aika mata.
A duk ai duk wani abin in ba za ta zo ba, ba ta da zo gari ba, ta saba da zaman can dan a faranta mata rai. To duk abin da kake ci a nan ya kamata mahaifiyarka ka bata fiye da haka. Wanda bai tausaya ma iyayensa ba har abada ba wanda zai tausayawa. Shi yasa abu na farko mu sani a cikin babi na tausayi da jin kai, mataki na farko iyaye. Wajibi ne mutum ya tausaya wa iyayensa, musamman in tsufa ya kama su, ya kula da su, ya ji kansu, ya yi musu addu'a, kar ya basu cikin wahala, ya wanke kayansu. Kai in sun manyanta ya kai suna kashi a kwance, fitsari a kwance, ya tuɓe rigarsa duk matsayinsa, kar ya ƙosa, kar ya gundar, kar ya ce kashi, kar ya gaya musu kashi, ya gaji da abin da suke, ya wanke kashin nan, ya wanke fitsarin nan, ya nemi yardar Allah. Wata rana sai labari zai waiwayawa zai yi ma wannan hidimar babu. Don haka nan mataki na farko tausayi ga mahaifa, uwa da uba, a tausaya musu. Na biyu, arrahmatu bizawjat, tausayi ga matan aure. Kar mutum ya ɗauka baiwa ya ɗauko, ya kamata ya tausaya mata. Idan mutum baya tausayin matarsa babu yadda za a yi a zauna lafiya. Wato rashin tausayi yakan kora soyayya. Shi aure yana da waɗansu rukunai guda biyu, wanda idan aka rasa waɗannan rukunan to za a yi zama na azabtar da juna. Za a yi zama Kamar halin da ake ciki yanzu, albarkar auren za ta kwashi, za ka ga da shi da ita kowa yana zaune cikin baƙin ciki da damuwa.
Ana jin haushin juna.
Ana jin haushin juna, ba wani jin daɗi a zaman auren in an rasa rukunnan nan guda biyu. Kuma Allah ya gaya mana waɗannan rukunai ɗin na a cikin Alƙur'ani mai girma, a ciki akwai tausayi. In ba tausayi aure akwai matsala. Allah ya gaya mana a cikin suratul Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Na'am.
Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa ya halitta muku azwajan min anfusikum, matan da za ku aura daga kawukanku, jinsinku ne. Iyakaci Allah ya saba wani abu na halittar juna, amma daga jinsinku ne, su ma ‘'ya'ya ne na Nana Hawwa'u. Ma'ana jinsinku daga kawukanku, kamar yadda aka halicci Nana Hawwa'u daga cikin Annabi Adam.
Na'am.
Litaskunu ilaiha, Allah ya ce dan ku samu natsuwa zuwa gare su. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah ta'ala ya sanya ma'ana mawadda, ya sanya soyayya, wa rahama da me, da tausayi. Ashe kuma ga waɗannan su ne rukunnan aure manya-manya guda biyu, soyayya da tausayi. Wallahi in an rasa waɗannan abubuwa to aure ya lalace, ana cikin fitina. Kuma ka lura da yawa auratayya a yau babu soyayyar, babu tausayi.
To wannan ɓangaren shi namijin kenan idan an rasa tausayi daga ɓangaren shi, ko har ita ma kanta.
Har ita ma kanta ai rukuni ne akan kowa. Tana so yana so, tana tausayinta yana tausayin shi. Yana tausaya wa matarsa, ita ma tana tausaya mishi. Tana son shi yana son ta, to za ka ga aure yayi danko. Za ka ga kowa yana shauƙin kowa, ba mai yadda ya cutar da ɗan uwansa. Amma wallahi in sannan ya fita, Malam Abdulrahman, idan babu tausayi, to shine za ka ga ana zama dai gashi nan mutum bai taɓa jin daɗin aure ba. Ta ce ita ba taɓa sanin daɗin miji ba, shi ma ya ce bai taɓa sanin daɗin wata a ce wai yana da aure wata mata ba. Saboda gaba ɗaya wa'annan rukunan na aure babu su a zamantakewarsu. Don haka nan mu kula da waɗannan rukunai guda biyu da Allah ya gaya mana, soyayya da tausayi. Suna da muhimmanci a cikin auratayya, kuma mu yi ƙoƙari mu tausaya ma iyalanmu don mu zauna lafiya.
To ita kuma abokiyar zama ko sauran mata, idan matan biyu ne ko uku ko huɗu, su kuma ina suka faɗa ɓangaren tausayi da jin ƙai tsakankaninsu?
Su ma wajibi ne su tausaya wa junansu, su yi zama na amana, kamar yadda ummahatul muminin, iyayen muminai, matan manzon tsira, babban gida, manyan mata suka zauna tsakaninsu. Ku kallo wannan gidan, za ka ga suna tausayin junansu, za ka ga suna ƙaunar junansu, za ka ga duk da wannan kishi da ke tsakani na ma'aiki, amma za ka ga suna ɗamfare da juna, suna kuma haɗe da juna. Don haka nan a kowanne ɓangare dole sai an samu wannan soyayya ɗin, sai an samu wannan tausayin. In ya shiga to za ka ga duniya ta zauna lafiya. Idan aka cire tausayin abu to ko me za a iya aikatawa. Shi yasa za ka ga zaman lafiya ya ƙare saboda waɗannan abubuwan babu su. Allah ka datar da mu.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa dangane da mata, mu yi wasiccin alkhairi game da su. Annabi ya gaya mana hoton ƴa mace, kuma ya gaya mana daga abin da aka halicce ta. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dila wa inna a'waja ma fi dila'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj fastausu bin nisa'i khaira. Annabin rahama ya ce ku yi wasiccin alkhairi ga mata, domin lallai su an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, kuma mafi karkacewa daga ƙashin haƙarƙari na can samansa, da shi aka halicce su na can sama. Annabin rahama ya ce fa in zahabtu tuqimuhu, idan ka tafi dan ka miƙe shi, kasartahu, zaka karya shi. Wa in taraktahu, idan kuma ka ƙyale shi, lam yazal a'waj, ba zai gushe ba yana nan karkatacce. Fastausu bin nisa'i khaira, manzon Allah ya ce ku yi wasiccin alkhairi ga mata. Wannan yana nuna mana hoton ƴa mace. Idan mutum ya ce dole mace sai ya same ta a miƙe, to sai dai ya ta sakin aure. Za a same shi mai yawan saki. Ba ka taɓa samun ta 100% don annabi ya gaya maka inda aka halicce ta da inda take.
Saboda nan wajibi ne mu kalli wannan hadisi, mu tausaya wa mata, mu gane masu rauni ne ga asalin halittarsu, kuma mu yi haƙuri.
Kai ta haƙuri da ita.
Mu yi haƙuri. Wannan shine babban maganin zama da iyali. Amma in ba haka ba, ko malami ne zaka ji ana irga matan da ya saka. Ya yi saki mata kaza, ai mai yawan saki ne. To kaga wannan ba ƙaramin masifa bace da halaka. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake gaya mana a hadisin da al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito, manzo ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Annabin rahama ya ce mafi alkhairunku shine mafi alkhairunku ga iyalinsa. In ana so a san mutum waye, a tambayi matarsa ko iyalansa, nan ne za a san waye mutum. Duk wani dariyarka a waje, duk wani kirkinka a waje, duk wani kyautatawarka a waje, yaya kake mu'amalantar matarka Shine Annabi ya ce khairukum khairukum li ahli.
A gida?
Wallahi matkar ka fada anan, duk abin da kake a waje baya da amfani. Annabi ya ce wa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alkhairin ku ga iyalaina. Ku je gida, ku shiga gidan ma'aiki ka tambayi matansa yadda yake da su. A gida ake sanin waye mutum, a gida ake sanin yaya kake. Saboda haka nan ala ayati halin yan uwa, mu zama masu tausayi ga iyalanmu, mu yi koyi da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, domin mu samu wanyewa lafiya da mu samu daraja. Ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, Allah ya masa rahama, yake cewa i'lam annahu laysa husnul khulqi ma al mar'a kafful adha anha, bal tahammulul adha minha wal hilmu ala taishiha wa ghadabiha iqtida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, faqad kanat nisa'uhu yuraji'annahu wa tahjuruhu ihdahunna al-yawma ila al-layl.
Amin.
In ka diba Mukhtasar Minhajul Qasidin, wannan magabaci na ƙwarai yake cewa ka sani ba wai kyakkyawar ɗabi'a ba ne tare da mace kamewa daga barin cutar da ita. Yawwa, ba wai wanda za a yaba ba ne a ci kai wani a yabe shi dan baya cutar matarsa. Wannan ba shine kyakkyawar ɗabi'ar da za a yabi mutum a kai ba.
Na'am.
Yace bal tahammulil adha minha, sai dai kyakkyawar ɗabi'ar da za a yabi mutum tare da mace, ma'ana shanye cutarwarta.
Tana guma mishi amma
yana shanyewa, yana haƙuri. Wannan shine abin yabo a bangar musulunci. Amma wadan ya kame baya cutar ta, baya zagin ta, baya hana ta abin da ya kamata, komai lafiya lau baya, to wannan ba abin yabo ba ne.
Wannan ba a yaban shi.
A'a, ba abin yabo ba ne. Abin yabo wanda yake shanye abin da matar take masa. Wal hilmu ala taishiha wa gadabiha, da kuma haƙuri da juriya da yake yi akan ƙarancin tunani da take zuwa da shi wani lokaci, da fushi da take shiga wani lokaci mara amfani. Kuma zai yi wannan haƙurin ne ba don tafi ƙarfinsa ba, iqtida'an bi rasulillah, don koyi da babban mai gida, don koyi da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wannan magabaci ya ce faqad kanat nisa'uhu yuraji'anna, haƙiƙa matan Annabi suna musayin yawu da shi. In ya faɗa su faɗa sai ya shiru, suna mayar mai kai. Wata hajiruhu ihdahunna al-yawma ila al-layl. Ɗaya daga cikin matan Annabi takan iya ƙauracewa Annabi, tana gaba da shi, tana fushi da shi tsawon yini har dare, amma bai hana ya zago kuma ya shiga ya gaishe ta ba. Zai yi haka ne fa dan koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Wato ba dan ya gaza yanda zai sarrafa ta ba.
A'a, ba dai, sai dai koyi da ma'aiki, dan koyi da manzo, domin neman tsira wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kullum mutum ya tausaya wa iyalinsa, ya tausaya wa matarsa, ya sani cewa tana da waɗansu alkhairai tattare da take yi, ko da ya same ta ta kasa ta can, to kuma zai samu ta nan gurin ta cika. Ɗan adam haka yake, ko kai aka biyo ka za a samu wani gurin ka kasa, wani gurin ka cika. Wajibi ne ɗan adam ya san da wannan. Akwai wani balaraban ƙauye da matar shi ke masa faɗa, tana takura mai yarsa yadda zai yi, sai ya kai ƙaranta wurin Sayyidi Umar, Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu.
Amin.
Yana ƙofar gidan Sayyidina Umar, Amirul Mu'minin, kafin Umar ya fito yayi sallama ya nemi izini, yana ƙofar gidan sai ya ji matar Umar ta nemi masa faɗa mai tsanani, tana faɗa. Sai ya shiru ya ce wannan shine halin Umar, Amirul Mu'minin Umar da muka sani, wannan shine haka yake faruwa a gidansa. Ya ce to in wannan shine halin Umar, yaya halina? Sai ya haƙura.
Sai ya koma ya juya zai tafi, ya san in dai ƙarfi ne da sarrafawa da abin nan wallahi ba mai tunkarar Umar, amma yau ga matar shi a gida ba abin da take, amma Umar ya yi shiru ya ƙyale ta. Ya juya ya bar ƙofar gidan Umar, sai ga Sayyidi Umar ya fito. Sai ya ga balaraban ƙauyen nan yana bada baya, sai ya kira shi ya ce, ya akhal arabi ma hajatuk, ya kai dan uwana balarabe, me buƙatar ka? Ka zo kuma kana tafiya. Sai ya ce, ya amiral muminin, ina so in tambaye ka, wannan matar da naji tana maka sababi, ta ne maka fada, muryarta akan taka, tana ta sababi a gida, mahaifiyarka ce, babarka ce? Ya ce a'a, ba babata bace, ba mahaifiyata bace. Yayarka ce? Ya ce a'a, ba yayata bace, matata ce. Ya ce to abin da ake min a gida sai na ganawa gidan ma na filani, abin na gidanka ya fi nawa. Sai na ce in kai ne Umar da muka sani, yaya haka? Sai na ka cewa to yaya hali na da kai? Sai na ga gara in koma ni ma in yi haƙuri. Sayyidina Umar ya kalli balaraban ƙauyen nan da kyau, sai ya ce ma, ya akhal islami hatamiluha fa inni ahtamiluha li huquqillaha alayya, innaha dabbakhatun li ta'ami, khabbazatin li khubzi, murdi'atun li auladi, gasilatun li thiyabi, wa biha yaskunu qalbi, wa ala qadri sabri alaiha yakunu thawabi. Kaga a zamantakewa akwai tausayi da ma'ana istish'ar da Umar yake ji, matan nan ta ne masa wasu hidimomi, yana kallon waɗannan alkhairai, ba kawai yana ga kamar bai waye ɗauko ba, a'a, yana kallon waɗannan alkhairai. Sayyidina Umar ya ce, ya kai ɗan uwana a musulunci, ihtamilha, wannan matar da ke maka faɗa, matan nan ka shanya abin da take maka, ka jura abin da take maka, fa inni ahtamiluha li huquqillaha alayya. Wannan matar da kaga ta nemi wannan abin, nayi haƙuri na shanyi, wallahi nayi haƙuri ne na shanya abin da take min, na jure saboda wasu haƙoƙinta a kaina. Yace innaha dabbakhatun li ta'ami, lalle ita ke dafa min abinci na, khabbazatin li khubzi, ita ke gasa min gurasa ta, murdi'atun li auladi, ita ke goyon ciki ta tsuguna naƙuda shekara 2 ko shekara 1 da wani abu tana shayar da 'ya'yana, gasilatul lithiyabi, in na sanya tufafina suka yi datti, ita ke wanke min tufafina. Yace wa biha yaskunu qalbi, wannan mata duk inda na zaga na je na dawo daga sauran matan duniya, da ita ne zuciyata ke samun natsuwa. Yace kuma wa ala qadri sabri alaiha yakunu tsawabi, da gwargwadon haƙurin da nayi da matan nan, ladana zai kasance a wajen Allah. Malam Abdurrahman, kadiba irin tausayi na Sayyidi Umar, mata na mutum ƙarfin sa ba, amma yana tausayinta, kuma yana kallon alkhairancin da take mai. Saka in ta mai ta wani guri sai ya haƙura. Naƙuda kawai da take tsugunawa ta haihu, ta ɗau yaron nan ta yi hidimar goya shi ta shayar, wannan kawai ya isa aiki. Kai ɗawainiyar yaron nan har ya zama mutum ya isa abin da za ka yi wa matarka, ka yi haƙuri, ka tausaya mata saboda wannan aikin da take ciki. Yanzu idan kallo yara tun yana ‘ya'ya nawa ka haifa, a ‘ya'yan nan mutum nawa ne ya taɓa yin kashi a fo, ka zo ka ɗauka ka wanke ka zubar? Tsakani da Allah, mutum nawa ne a cikin yaran nan ka ɗauki irin wannan ɗawainiya na ‘ya'yanka har suka zama mutane? In ka lura da kyau za ka ga duk suke wannan hidima. Abinda nake so in gwada mana, ɗan adam cikakke wanda yake da kaifin basira da hankali yana kallon waɗannan abubuwa a mahanga na musulunci, sai ya tausaya wa matarsa, sai kuma ya kalli alkhairanta, sai ya haƙuri daga zamiya da tuɓa-tuɓanta. Saboda nan wajibi ne mu zamanto masu tausayi ga matanmu, masu tausayi ga iyalanmu.
Kuma wataƙila karmakala a iya cewa wannan kallo da ake wa mata na tausaya musu shi ya taimaka a wancan zamani aka riƙa samun ƙarancin mutuwan aure?
Yana ciki, yana ciki, domin in mutum yana kallon wannan to zai yi haƙuri, zai yi haƙuri, zai tausaya musu. Da zarar wannan ya shiga ana ɗora ta hanya, za a samu dacewa nan gaba. Amma da zarar ba a yi wannan ba, to aure zai mutu. Lallai in ba a yi haƙuri ba, tabbas za a iya samun mutuwar aure wanda za a zo a faɗa ma da na sani. Allah muke roƙo ya datar da mu. Allah muke roƙo kuma ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Shi yasa yin haƙurin shine mafi zama aula. Akwai bawan Allah da yana da matarsa Malam Abdulrahman, yarinya ce ya auro ta dai duka duka ba sai haihuwa ya fi biyu ba. Irin halin da ake ciki, ya samu ya je ya yo cefane.
Da yayo cefa ne ya kawo ma matan nan, ta tashi ta ɗora, ta ƙi ta yi girkin, ta ce wannan abin da ya kawo
Bai isa ba.
bai isa ba, ita ba za ta ɗora wannan ba. Ya ce to ai bai da kuɗi a jikin shi, iya abin da yake da shi kenan. Kai abu ya kai dai rai ya ɓaci, ta ce sai dai ya kira uwar shi ta girka mai.
Subhanallah.
Kaga abu ya ɓaci, kaga abu in ya kai ga iyaye abu ya ɓaci. Kuma zai tashi ya fita, ta ce bai isa ya fita ba, ba inda zai je, ta hana shi fita. A ƙarshe ya nemi ya fita, ta riƙe shi. Rigar shi da ya sa, ta kama rigar ta tsarge ta. Manja da ya siyo a cikin ledar manja, ya so ɗan ƙullin manja, ta ɓata mai riga da manjan, sannan ta yage mai rigarsa. To da ya gafa abin ya yawa, shine ya sa hannu ya bige ta. Da ya bige ta ta faɗi, sai ya cire wannan rigar ya sa wata, ya sa rigar a leda. Ya dama ya san za ta je gida. Tana tashi tana kuka, sai ta nufi gurin mahaifinta, ta je gida. Tana zuwa tana kuka, ta ce ya bige ta yayi kaza. Sai mahaifin ya ɗaga waya sai ya kira shi. Yace kana ina? Yace ina. Yace to ka zo, ina neman ka. Sai ya zo gida. Yana zuwa ko ya same ta. Yace me ya faru? Ta zo tana kuka ta ce ka bige ta, ya aka yi? Yace baba na yau ce fa ne iya abin da nake da shi kenan, na so manja. Ta ce ita ba za ta girka manja ba, wannan abin yayi kaɗan, sai na samo man gyaɗa, sai na ƙaro kaza, sai na ƙaro kaza. Na ce mata iya abin da nake da shi kenan, ta yi haƙuri ta girka. Kai har rai ya ɓaci ta kai tana gaya min sai dai uwata ta zo ta girka. Baban ya ce eh, tana zaune. Da na tashi zan fita, ta toshe hanya, ta ce ban isa in fita ba sai na bata abin da za ta ci. Ta matsa. Shine a ƙarshe ta ɗauko manjan nan ta ɓata min riga, ta kama riga ta ta yaga, ta dire min riga, ya ɗauko riga Yana tsaye.
Duk yana tsaye yana kallon ta.
Shine ya ce da yadda ta mai wannan ya ga ba za ta bari ba, shine ya bige ta. Baban ya shiru, ya ce abin da kika yi kenan? Ya ce sai mahaifin ya ɗaga waya sai ya kira babban yayanta, tana da babban wansu. Wan yana zuwa, ga mijin a zaune, ga baban gashi. Sai ce wance ce ta zo, ga abin da ta ce, amma ina so ka tambaye ta. To wannan tambayar da tsohon yake nufi, yana nufin ya bige ta, ya bata kashi. Ya ɗauko bulala ya dinga dukanta, sai dai mata lalas tukuna, ya ce ƙyale ta haka. Sai ya ce wa mijin, abin da zan ce farko ka yi haƙuri. Ya ce wannan yarinyar da ka gani, halinta halin uwarta.
Subhanallah.
Yake gaya wa mijin, ya ce yadda ka ga yarinyar nan haka uwarta take.
Subhanallah.
Ya ce amma ni abin da zan gaya ma gaskiya, ba zan takura maka ba, in kana son matarka, ka ga ɗabi'arta da halinta, ka je ka yi haƙuri ka zauna da ita. Allah zai baka lada akan wannan. Ya ce yanzu haka uwar yarinyar nan ba mu tare da ita, yadda na gaya maka, yadda ka ga halinta ɗin nan haka halin uwarta yake. Ni ban iya haƙuri da uwarta ba, gaskiya mun rabu.
Subhanallah.
Na sauwaƙe ma uwarta, in ka ga ba za ka iya ba gashi nan, in kuma za ka iya haƙuri ka je ka yi haƙuri.
Ga dai halinta.
Allah ta'ala ya sa yaron yana da hankali da tunani, ya ce ba komai, zai yi haƙuri ya nemi lada wajen Allah.
Allahu.
Haka ya riƙe ta yi haƙuri akan haka. To kaga irin waɗannan ɗabi'u, Malam Abdulrahman, a wannan halin da muke cikin, in ba a yi haƙuri ba, in ba a mai da hankali ba, daga mijin har matar, sai ya zama sanadiyya na mutuwar aure. Dole sai mun tausaya ma juna.
Sosai. Sosai.
Kai ka tausaya wa matarka, kar ka zalunce ta, kar ka cuce ta, Allah zai tambaye ka, ka tausaya mata. Ita ma ta kalli halin da ake ciki, daidai gwargwado abin da Allah ya kawo ta karɓa, ta yi godiya. Ta sani cewa a duk inda take ta ɗara wata. Duk inda kake rayuwa yanzu cikin kunci, akwai wanda shi kuma sha'awar inda kake yake so ya zo. Wani ya fi wani, har abada haka rayuwa take tafiya.
Wata ma auren take nema.
Da nake nema ba ta ma samu ba. Kuma wallahi in ka zagaya ka je ka komo ka kalli halin da wani yake ciki, kai sai ka warke. Shi yasa annabi ya hana ka kalli na sama da kai, kullum ka riƙa kallon na ƙasa da kai. Wannan zai sa tabbas ka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka datar da mu.
Amin.
Sannan har yanzu gaba ta gaba, Malam Abdulrahman, akwai ar-rahmatu bil fuqara'i wal masakin.
Na'am.
Tausaya wa talakawa, tausaya wa fakirai, waɗanda ba su da shi, kamar halin nan da ake ciki, mu tausaya musu. Mu tausaya ma wanda baya da shi. Allah ya hore maka daidai gwargwado, ka tausaya ma wanda Allah ya baka, ya hore maka, tausaya ma wanda bai da shi. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhhir tabdhira innal mubadhhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura.
Wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Allah ta'ala yace ka baiwa ma abocin kusanci haƙƙinsa. Ɗan uwa na kusa, ɗan uwa wanda yake da zumunta da kai, Allah ya ce ka bashi haƙƙinsa. Wal miskin, da talaka, wabna sabil, da matafiyi wanda guzuri ya ƙare mai a hanya, ya samu matsala a wajen tafiya. Allah ya ce yana da haƙƙi, ka bashi, ka taimaka mai. Wala tubazzir tabzira. Allah ya ce kar ka yi kowanne irin almubazzaranci, kowanne irin almubazzaranci Allah ya ce kada ka yi. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Saboda lallai masu yin almubazzaranci dangin shedanu ne, inji Allah. Dangin shedanu ne. Wa kana shedanu li rabbihi kafura, kuma shedan ya kasance mai yawan kafirci ne ga ubangijinsa. Sai Ubangiji ya ce wa in ma tu'ridanna anhum bitiga rahmatin min rabbika tarjuha. Tana yuwa Allah ta'ala ya ce ka kauda kai. An gani? Koda zaka kauda kai, shine wa in ma tu'ridanna anhum, koda zaka kauda kai daga gare su, su waɗannan talakawa da waɗancan waɗanda Allah ya sa suna da haƙƙi a kanka, koda zaka kauda kai daga gare su ibtiga rahmatin min rabbika, saboda neman wata rahamar Ubangijinka, tarjuha, da kake sa tsammanin samunta. To Allah ce sai ka faɗa musu magana mai kyau. Ku yi haƙuri, babu yanzu, amma in Allah ya yarda ina sa rai in Allah ya kawo zan kira ku in ba ku. Ka gaya musu magana mai kyau, in ji Allah. Kaga a wannan aya Ubangiji maɗaukakin sarki yana nuna mana mu taimaka ma wanda ba su da shi, musamman talakawa da fakirai. Ubangiji a wata ayar a cikin Alƙur'ani mai girma ba gori yake wa ɗan adam ba, amma Allah ta'ala ya ne masa nuni ne da ishara da jan hankalinsa game da ni'imomin da ya masa, ya kula da waɗannan ni'imomi. Allah yana gaya wa ɗan adam, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain falaqatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Ubangiji madaukakin sarki yace dan adam ya duba, ba gori Allah ba mu sanya masa idanuwa biyu ba. Alam naj'al lahu aynayn, shin ba mu sanya mai idanu biyu ba, inji Allah. Yanzu wannan idan na Allah in ya samu matsala ba inda za a je a samu irin idan Allah. Babu, babu. Wata juma'a can mun yi sallah a masallacin Sheikh Jafar na unguwar Dosa. Mun yi juma'a a gurin. Akwai cikin ladanan masallacin wani ladani yana karatu a nan kasu. Wasu ɗalibai suna faɗa, ya je rabo, tsautsayi ya sa wani ya ɗaga makami zai nufi ɗan uwansa, kawai sai ya sami idan bawan Allah nan. Ya sami idan shi, ya daɗe bai zo masallaci ba, da muka je aka ce ya samu sauƙi ya zo ya fara zuwa, ya sa baƙin gilas a idan shi, ido ɗaya. A ƙarshe wannan idan gashi dai abin da likitoci suka ce to idan ya samu matsala, domin idan sai an cire shi, za a kwakule shi, in ba a cire idan ba zai harbi ɗayan. Suka ce kuma akwai wata jijiya in ba a cire idan ba a wannan idan da ya samu matsala, ita wannan jijiyar ta tafi har ƙwaƙwalwa, to za ta je ta taɓa mai ƙwaƙwalwa. Saboda nan dole ne a cire wannan ido domin a yi sabin ɗayan da ya rage, sannan kuma a samu kwakwalwarsa ta tsira. Wallahi a lokacin liman akan mimbari ya sanar, bawan Allah ne banda ƙoƙarin addini babu abin da yake yi, yana kiran masu hali su taimaka a je a cire wannan gidan. Yanzu duk duniya inda akwai inda za a sai a je a so wani idan ana cirewa a mayar, amma bai yiwuwa. Yasa Allah ce dan adam ba mu sanya mai idanu biyu ba, ya kalla ya duba ya tantance ya kallo nesa ya hango kusa, bai kallon wannan ni'imar. Ba gori Allah yake mai ba, amma Ubangiji yana mai hannunka mai sanda, ya mai nuni zuwa ga wannan ni'imar. Akwai wanda yaro ne ƙarami aka haife shi, shi kuma idan ƙwaya ɗaya ne, Allah ya kashe murfin idan. Yanzu yadda in ka kwanta bacci zaka rufe idanka ko ƙura ka rufe, shi ɗaya ne zai rufe, amma ɗayan murfin idan bai isa ya ja idan ya rufe ba. Baya rufuwa, murfin idan Allah ya saki murfin. Kamar yadda zaka rufe naka ka buɗe ka rufe ka buɗe, murfin ya saki.
Ma'aikaci ne ya nema daga wurin aiki aka bayar da dama, Indiya aka kai yara. Indiya aka samu yi magana da likitocin tun kafin aje, aka faɗi matsalolin, aka ajiye lokaci, aka faɗi kuɗin aiki, aka yi tanaji, aka tafi. Wallahi duka sun yi ƙoƙarin da za su yi. An je ɗin sun duba amma sun ce ina.
Baya rufuwa.
Wallahi ba zai rufu ba. Sun yi bakin abin da za su iya, Allah ya riga murfin yaƙi ya kasa tashi.
Allah ya hana.
Sun yi, sun yi, sun yi, kalli ci gaba da suka yi, murfin idan yaƙi, sai dai suka mai wani gilashi na roba wanda zai riƙa sawa saboda ƙwaro kada yana bacci ya gangaro ya faɗa idan, tunda idan koyaushe yana buɗe, sai dai ya riƙa sa wannan tabarau in zai yi bacci ko wasu lokuta. To yanzu wannan ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam yake mai nuni ga ido, ya kalli idanun. Alam naj'al lahu aynayn. Sai Allah ya ce wa lisanan wa shafatain. Da harshe da labba biyu. Ba mu sanya mai harshe da labba biyu ba. Wannan harshen fa da shi kake magana. Harufan nan gaba ɗaya, ka yi Hausa, ka yi Turanci, ka yi Larabci, ka yi Barbanci, ka yi Yarabanci, ka yi Nufanci. Duk yaran da kake ji a duniya in Allah ya baka fahimta, harshen ɗaya ne, amma za ka juya shi ka kaɗa ka faɗa abin da kake so kuma a fahimta. Wannan ba ni'ima bace daga Allah? Shin wannan harshen da kake magana me da me yake haɗuwa sauti ya fita, kai ka sani? Duk duniya masu bincike ba su binciko wannan ba. Allah ya bar ɗan adam. Kuma wannan harshen yanzu da shi ne za ka ji zaƙi, ka ji ɗaci, ka ji tsami, ka ji bauri da harshen nan ƙwaya ɗaya. Ka ji yanda ka dangwala mai siga zai baka test, kana dangwala mai gishiri zai baka test, kana sa mai tsami zai, duk test ɗin da ka sani kuma tsoka ce ƙwaya ɗaya gashi. Wanne test ya aka da me Allah ya halicci harshen? In ya kashe test ɗin bakin mutum, duk duniya ba wanda ya sai ya dawo da wannan. Sannan Allah ya ce ga labba guda biyu murfin baki, dan ka riƙa rufe bakinka, ka zama mafi kyawun halitta. Da za a datse labban nan guda biyu, dan adam dukkan shi yayi muni.
Ba zai kyan gani ba.
Ba zai kyan gani ba, dukkan da Allah ya yi mai yayi muni. Sannan wannan leɓen da babu shi kuma ruwa ba zai shawo ba, abinci ba zai shawo ba, da ka sa ruwa zai riƙa zubowa ya dawo. Shin waɗannan ni'imomi da Allah yake nuna wa ɗan adam ya kamata ya lura da su. Allah ya ce wa hadainahu najdai, kuma muka shiryar da shi hanyoyi biyu, ya san hanyar sharri, ya san hanyar alkhairi. Falaqata hamal aqaba. Allah ya ce to me yasa bai bi hanyar nan mai wahala ba? Wa ma adraka mal aqaba, kuma me ya sanar da kai me ake cewa hanya mai wahala? Sai Allah ya fara ambatan aikin dukiya domin fitar da dukiya a taimaki al'umma, a tausaya wa mutane, sai wanda Allah ya zaba. Sai Allah ya ce fakku raqaba. Fakku raqaba, ‘yanta wuya. Mutane na cikin bauta, ka fitar da su. Bawa ne mai gidan shi ya buga mai mukataba, ya biya kaza ya zama ɗa, yana neman taimako, ka ɗauka ka bashi ka fanshe shi. Kamar yanzu yanda babu bayi waɗanda aka ɗaure a prison, ka je ka shiga gidan yari, wani 10,000 ne, wani matsalar bashi ne, ba sata yayi ba, suna nan burjik. Ai maka list ɗinsu, ka sa su sami iskar yancin fitowa daga prison su rayu cikin mutane, tunda ma masu laifi ba ne. Za a ga wani rigimar bashi ce, wani rigimar kaza ne. Wallahi na san mai kuɗin da duk shekara yakan yi irin wannan, yakan yi ƙoƙari ya je a miliyan duk kuɗin da ake banka in dai bashi ne ba sata ba ko wani abu, in ya tashi aka yi mai zai biya gaba ɗaya ya fitar da mutane. Kaga ya zama shine tunda ba bayi yanzu, to sai mu ce irin waɗannan ɗaurarru a kai maɗauki a fitar da su.
Su ya kamata a kai ma ɗauki.
Au it'amun fi yawmin dhi masgaba. Allah ya ce ko ciyar da abinci a wani yini na tsananin yunwa, kamar halin da muke ciki yanzu Malam Abdulrahman, kamar halin da muke ciki, ko ciyar da abinci a cikin wani yini na tsananin yunwa. Na tsananin yunwa. An ce akwai yarinyar da ita ma irin wannan halin Allah ya mata rasuwa, ashe azumi take. Wallahi uban ya buga baya da abin da zai ba su. Da yarinyar ta rasu, uban aka zo sai aka ga yana kuka, ya akai ya ce wannan yarinyar in ma ajalinta ya sauka akwai yunwa. Yau Malam Abdulrahman ka bi gidaje da yawa, samun gida da za a samu ci uku kuma a ƙoshi ba ko ina ba. A yau ya kai in an dafa abincin sai dai a ɗan raba ma yara su haɗiya don kada su mutu, kuma ba za a samu ci uku ba a wannan halin da muke ciki. Shi yasa wannan hali yana da kyau masu hali su taimaka ma wanda ba su da shi. Wa za ka taimaka ma? Sai Allah ya ce yatiman za maƙaraba.
Maraya, ga maraya inji Allah, ka taimaki maraya ma'abocin zumunta, yana zumunci da kai, yana da zumunta da kai na kusa, ka taimaka mai. Aw miskinan za matraba, ko matalauci mai tsananin talauci, wanda ba maraya ba, talaka wanda ke cikin tsananin talauci, Allah ce ka taimake shi, ka agaza mai.
wanda ba maraya ba ne,
In kai dan Allah, Allah subhanahu wata'ala zai baka ladan wannan ciyarwa. Ran da nake ce maka mun yi sallah a masallacin Sheikh Ja'far, a ranar limamin banda wannan ya faɗi ciwon idan wannan ladani, a ranar a mimbarin nan da ya hau yake bayani wa al'ummar musulmi, ya ce akwai wani mai hali a nan Kaduna ne. A nan Kaduna, ya ce a wannan yanayin da ake ciki na wahala da yunwa, sai da ya ware ya fitar da kuɗi daga lalitarsa miliyan 370. Miliyan 370, 370 miliyan naira ya cire daga lalitarsa, ya ce wallahi haka gaba ɗaya ya taimaka wa bayin Allah. Kuma a lokacin wani ɓangare ya zuba kuɗin, wani ma bai ji. Ni ma in ban da na ji a masallacin ban san an yi ba. Kaga a hakan ma wani yanzu in ka ɗau 10,000 ka ba mutum, ka ɗau 5,000 lokacin zai yi farin ciki. Amma in yana da yawan iyali, a ranar za ta mutu, gobe sai ya nema. Saboda halin da ake ciki, kayan sun yi tsada, komi ya ɗaga. Abin da za ka samu kaɗan siya ya ɗan, to yau in ka je nan da nan za ka kashe kuɗin kuma ƙwaya ba wanda, dan komi ya tashi ya ninninka, ya ninninka, ya ninninka. To irin wannan kaga masu hali waɗanda Allah ya ba su dukiya haka suna taimakon bayin Allah, suna agazawa. Muna roƙon Allah ya alkinta dukiyarsu. Kuma Allah ta'ala muke roƙo yawaita mana irinsu a cikin al'umma, waɗanda za su duba bayin Allah da ba su da shi, su tausaya, su nuna jin kai da rahama, su taimaka musu. Kuma wallahi duk wanda yake taimako irin wannan, Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓar da shi ba har abada. Akwai hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Wa ahsabuhu qala wa kal qa'imi alladhi la yafturu wa kas-sa'imi la yufdiru. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin, wanda yake kai komo yana tsaye malam, yana tsaye akan taimakawa uwar marayu, armala wadda ba ta da miji, ba ta da wani mai taimakon ta, ga yara, yana kai komo bai ya ga bata wulaƙanta ba. Wal miskini da talaka, Annabi ya ce kal mujahidi fi sabilillah. Wallahi kamar mai jihadi ne wanda ya ɗau takobi ko ya ɗau makami ya fita hanyar Allah. Wannan aiki zaka haɗa shi da jihadi fi sabilillah. Wannan aiki ne kamar mai jihadi ne a hanyar Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wa ahsabuhu, Abu Huraira ce kai ina tsammanin shi annabi ma ya ce wa kal qa'imil ladhi la yaftur, kuma zai zamanto kamar mutumin da yake qiyamul laili, kullun sallar dare yake yi, wanda babu rauni, ba yankewa, ba rauni, baya yankewa. Wa kasa'imi la yuftiru, kuma kamar mai azumin da baya shan ruwa, kullun cikin azumi yake. Yanzu ka tattara ladan qiyamul layl wanda ba yankewa ba rauni, ka tattara ladan azumi kullun ana, kaga irin wannan sakamakon duk wanda yake tsaye ya ga cewa uwar marayu wadda ba ta da miji ba ta wulaƙanta ba, haka talaka bai wulaƙanta ba, wallahi annabi ya ce kamar mai jihadi ne a hanyar Allah. Kuma duka dukiyar da ake irin wannan alkhairin da ita Malam Abdulrahman, Allah ta'ala wallahi ba zai bari mai dukiyar ya taɓe ya wulaƙanta ba, wallahi ba zai wulaƙanta ba. Sayyidi Usman ibn Affan, Dhunnurain wa sahibul hijratain, sayyidina Usman dan Affan, Allah ya yi musu dukiya a lokacin su ba su bari al'umma sun wulaƙanta ba. An ce a lokacin halifancin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, an samu wata shekara ta fari, aka rasa ruwa, wanda sai da ya kai dabbobi kansu suna mutuwa saboda wahala. Dabba ma za ga ta yi mushi, yunwa ce ta kashe ta, babu ruwa, ruwa Allah ya riƙe ruwa. Sannan gonaki gaba ɗaya duka sun halaka. Har sai da aka kira wannan shekara da Amul Ramada, shekarar toka, saboda ƙasa ta ma canza daga yanayinta na ƙasa ta koma kamar kalar toka.
A lokacin halifancin Umar ɗan Khattab yana Amirul Mu'minin, bakin ciki da damuwa ya lulluɓa sahabban Annabi Muhammadu, ya zo musu bakin makoshi yadda kaga ana cikin wahalan nan.
Sallallahu alaihi
To su nasu ruwa aka riƙe, ruwan sama ne babu, Allah ya riƙe ruwan shi, Balle a yi noma.
Bare a yi noma.
Ko kana da kuɗin abincin ma ba inda zaka samo shi mafi yawa, saboda Allah ya riƙe ruwa. Mu kuma ga ruwan ana yi, albarkaci Allah ya kwashi a cikin wahala. Dan akwai abinci yau in tirela nawa kake so zaka iya siya, amma ga mutane cimar da za su ci tana gagarar su, suna cikin bala'i. To lokacin Sayyidi Umar radiyallahu anhu, sai da wallahi rayuka suka zo makoshi na sahabban Annabi Muhammadu saboda tashin hankali. Kai, an ce wata safiya da gari ya waye suka yi dandazo a ƙofar gidan Sayyidi Umar. Sahabbai suka taru suka ce, ya khalifata Rasulillah, inna sama'a lam tumdir wa innal arda lan tunbit wa qad ashfa an-nasu ala al-halak, fama tasna'u. Suka tirke Sayyidi Umar da safa a gidan shi, suka ce, ya halifa, ya kai halifan manzon Allah sama ta ƙi ruwa, ƙasa ta ƙi fitar da tsiro, mutane suna gab da halaka, dan suna gaya mai halin da suke ciki.
Sallallahu alaihi wasallam,
Wa qad ashfa an-nasu ala al-halak, mutane suna gab da halaka. Sai suka ce, me za ka yi? Famata suna'u, laifin shi ne ruwa aka riƙe, amma sun kasa yadda za su yi, sun zo ƙofar gidan shi da sassafe suna me za ka yi, me za ka aikata?
Tunda shine shugaba.
Shine shugaba. Wallahi an ce Sayyidi Umar ya kalle su da wata fuska ta bakin ciki, ka ce kaman zaka matso bakin ciki a fuskar shi. Fuskar shi kaman zaka matsa ta bakin cikin ya fito. Yana kallon su da irin wannan fuska ta damuwa, halin da ake ciki. Sai ya ce da su, isbiru wa tasibu fa inni arju alla tumsu hatta yufarrija Allahu ankum. Yace ku yi haƙuri, wannan masifa da wannan bala'i ku nemi lada wajen Allah. Yace ina fata yammaci ba zai yi ba sai Allah ya ba ku mafita. Yace ina fata ba za a yi yammaci ba sai Allah ya ba ku mafita. Sun zo da safe, lokacin da ƙarshen yini ya taho, sai labari ya taho, raƙuma na Sayyidi Usman, raƙuman kasuwanci na Sayyidi Usman, aka ce ga suna suna tahowa daga Sham, sun zo daga Sham, kuma wannan raƙuma za su iso Madina da asubahi gobe. Gobe da asuba za su iso cikin Madina. Ana gama sallar asuba, mutane suka zaburo malam, suna tarbar waɗannan raƙuma na Sayyidi Usman jama'a bayan jama'a. Ba kuɗi gare su ba, amma suna tarbar raƙuman nan don ganin ga raƙuman sun shigo ɗauke da abinci. ‘Yan kasuwa na garin Madina suka dinga tuntuɗowa su ma suna fuskantar waɗannan raƙuma domin tunanin ko za su samu riba a cikin wannan kayan kasuwanci. Suna ɗauke da ƙwayar abinci da zabib da dukkan wani nau'i na abinci. Ana zuwa raƙuman nan aka ringa gurfanar da su a ƙofar gidan Sayyidi Usman. Yaran shi suka fara sauƙi kayan wannan abinci, ana saukewa, ana kwance sirada malam, open body take bayan raƙuma, ana sauke sirdi, ana sauke wannan abinci.
abinci,
Wa'annan manyan 'yan kasuwa na Madina sai suka shiga gurin Sayyidi Usman domin su taya wannan kaya, ya taimaka ya siya musu, su ma su dan samu wani abu.
Su kuma sai da al'umma.
Sai ma al'umma su dan samu sauƙi. Sai suka shiga gurin Sayyidi Usmanu, Allah ya ƙara mai yadda, tunda dama kayansa ne. Suka ce, bi ina ma wasala ilayka ya Aba Amuru. Suka ce, ya kai Abu Amuru, wannan abin da ya zo maka muna so ka sayan mana da shi na kayan kasuwanci. Faƙala hubban wa karamatan. Sai ya ce, ai wannan abin da kuka nema bisa ƙauna da girmamawa, na yadda zan sayan muku da kayan abincin nan. Walakin kam turabbihuna ni ala shira'i. Yace wannan kaya ne da na so dan kasuwanci, nawa za ku bani riba? Faqalu nu udiqa bi dirhami dirhamai. Suka ce, ya Usmanu, dukkan dirhami ɗaya a wannan kayan aka lissafi za mu baka ribar dirhami biyu a Zamu ninka maka.
Za a ninka masa.
Faqala uditu akthara min hadha. Yace a'a, wannan kayan da na kawo an bani ribar da tafi wannan. Fazadu lahu, sai suka ƙara.
Suka ƙara don kayan za a siya, ana cikin wani hali. Ya ce an bani abin da ya fi wannan. Suka ƙara mai. Suna ƙarawa ya faƙala uditu akthara min hadha. Ya ce an bani abin da ya fi wannan. Suka sake ƙara mai. Faƙala uditu akthara mimma zittumu. Ya ce an bani abin da fiye da abin da kowa ƙara.
Kuma dai.
Sai suka sake ƙarawa. Ya ce uditu akthara min hadha. Kai, sai suka ce ya aba amur, laysa fil madinati tujjarun gairuna. Suka ce baban Amuri, suka nufin sai Usmanu, suka ce ba wasu ƴan kasuwa a Madina in ba mu ba. Kuma wa ma sabaqana ilaika ahadu, ba wani ɗan kasuwa da ya riga mu zuwa wajenka, mu ne muka shigo wajenka bayan an kawo kayan nan. Faman alladhi a'taka aksara mimma a'daina, to wai waye ya baka fiye da abin da muka baka na riba ƴan kasuwa?
Na'am.
Faƙala, sai ya ce inna Allaha a'dani bi kulli dirhamin 10. Ya ce Allah ya bani dirhami 10 akan kowanne dirhami ƙwaya ɗaya.
Allahu
Fa hal indakum ziyada? Ya ce za ku iya ƙarawa akan dirhami 10? Duk dirhami ɗaya za ku iya ƙarawa ku ninka zuwa ƙara akan 10?
Kan abin da Allah ya bada.
Faƙalu la ya aba amr, suka ce in dai ribar duniya ake nema, wannan kayan ai asara za a yi, ba zai yiwu ba. Suka ce ba za mu iya ba. Faƙala, sai Sayyidi Usman ya ce inni ushhidu Allah ta'ala anni ja'altu ma hamalat hadhihi al'ir sadaqatan ala fuqara'il muslimin. Yace ni ina shaidar da Allah maɗaukaki, lalle na sanya abin da wayannan raƙuman suka ɗauko gaba ɗaya ya zama sadaka a bisa talakawa na al'ummar musulmi.
Allah.
La abtage min ahadin dirhaman wala dinar. Yace bana neman dirhami ko dinari wurin kowa, wa inna ma abtagi thawaballahi wa rida.
Allah.
Yace lada sakamakon Allah nake nema da yardar sa kawai. Yace bana buƙa raƙuman nan, raƙuma 1000.
Duk abin da suka ɗauko.
Raƙuma 1000 ne suka shigo Madina sai da ta motsa, duk an sauƙi. Yace waɗannan kayan gaba ɗaya ya ba da su sadaka ga talakawa musulmai.
Allahu Akbar.
Ka ji bayin Allah a irin wannan ana sanatun ramada cikin tsananin yunwa. Al'ummar musulmi tana buƙatar masu hali da za su fitar da dukiyarsu su nuna jin kai da tausaya ma wanda ba su da shi.
Wallahi.
Musamman a wannan hali da yunwa takan yi wa mutane illa, takan jefa su cikin wani hali. Sannan har yanzu Malam Abdulrahman akwai arrahmatu bir ra'iyya.
To wanda za mu jinkirta shi sai darasi na gaba kar muka.
To dama ɓangare akwai arrahmatu bis sibyan, duk tausayi ga ƙananan yara, tausayi ga dabbobi, duk wannan musulunci ya tsara.
Na'am. Na'am.
To yanzu dama wannan maudu'i shine za mu yi magana kan shugabanni. Amma dai muna fata Allah ya kai mu darasi na gaba, muka sake samun dama za mu zo, domin akwai haƙƙi da nauyi a kansu a ranar alkiyama.
Insha Wataƙila in da hali sati mai zuwa ko na sama sai ka dawo.
In Allah ya sa muna gari ba wani abin nan, in Allah ya yarda muka yi waya.
Insha Allah. Insha Na'am.
Don wannan maudu'in ar-rahmatu bir ra'iyya ɗin nan, wallahi Malam Abdurrahman shine maganin matsalan nan. In mun ji tsoron Allah.
Sati mai zuwa, sati mai zuwa insha Allah.
Allah ta'ala shi mana gudunmawa, Allah shi amsa mana kyawawan ayyukanmu.
Amma ina ganin kamar sati mai zuwa ƙila na mata ne. Ko sati mai zuwa ko na sama insha Amin.
Allah shi mana gudunmawa.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun saurari karatu daga bakin malamin mu a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna akan abin da ya shafi tausayi da kuma jin kai. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa alkhairi. Ɗan mintocin da suka rage za mu bar su saboda mai kallo da saurare ya kira ya tambaya a gurguje, malam ya ba su amsa insha Allah ta'ala. Lambobin da za a yi amfani da su su ne waɗanda muka saba baku, wato 08145687335 da kuma 09065143699 da kuma lambar da muke ba 'yan sauran jihohin da suke a wajen garin Kaduna. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya gafarta mana.
Na'am, barka da wa ke magana.
Malam Abdulrahman, sunana Mutari Ibrahim Farashi daga Potiskum, Yobe State.
To Malam Ibrahim Matazu kace?
Mutari Ibrahim Farashi.
To Muntari Ibrahim Farashi. To muna jin ka Malam Muntari daga Potiskum.
Ina yi wa malam barka da zuwa da kuma wannan maudu'i mai ɗimbin tarin alkhairi.
Na'am.
Wato ya taɓa min inda yake mun kaikai.
Na'am.
A nan a cikin ƴan uwana akwai wanda Allah ya wadata su.
Na'am.
da abin duniya. Amma wallahi suna da kafofi guda biyu a buɗe, ga uwa a raye, ga uba a raye. Amma wallahi ba za su iya ɗaukan abin da ya kai 1000 su faranta zuciyar ko mahaifiyar ko mahaifin ba.
Subhanallah.
Subhanallah.
Ina so malam a cikin wannan abin tausayin ya ja hankalin jama'a da irin su yan uwana ɗin nan. Abin da Allah ya ba su ga abin da ya ce a yi. A zancen wai zai kare ko ba zai kare ba, wannan kuma abu ne na Allah tun da ya zama abu ne a duhu.
Haka ne, Malam Muntari.
A ja hankalin su don Allah, iyaye ɗin nan kafofi ne na samun aljanna da rahama tun daga nan duniya.
Insha Allah, Malam Muntari.
Saboda haka ya Allah ya mai da malam gida lafiya.
Mun gode ƙwarai, Malam Muntari. Amin, Malam Muntari.
Allah ya ƙara basira.
Amin, amin.
Masha Allah.
Mun gode. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Malam Abdulrahman da kai da babban malami na maku barka da dai.
Na'am, barka dai.
Bello Baɗere daga Kwanan Basiru da ke kan hanya Abuja zuwa Kaduna.
Na'am, Malam Bello.
Allah shiga tsakanin nagari da mu.
Amin, amin.
Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
A wasanni gaskiya abin da ya jan hankali na maganar iyaye ɗin nan, maganar 'ya'ya da iyaye. A wato malam alaga ta malam, yanzu Allah ya kama wani lokaci ne wanda iyaye suna ɗaukan soyayya mai yawan gaske suna ɗaura ma 'ya'yansu.
Na'am.
Wanda ya kawo su kansu 'ya'yan ba su san mahimmancin iyayen nasu ba. Ballantana har su ji tausayin su kuma su san yanayin yadda zamantakewa da za su yi da tarbiyyar da za a ba su. A in mun duba kuma aure ana samun matsala a wajen neman aure, wajen wanda mutum ya san ma wanda zai nema da ƙarfi da hankali da sami ƴaƴa wanda su.
Na'am.
Shi ne nake so malam don Allah a ƙara jan hankalin irin waɗannan iyaye wanda suke ɗaukar soyayya mai ƙarfi suna ɗora ma 'ya'yansu wanda yake ba sa son dukkan wani abin da za a ce a'a.
To mun gode ƙwarai, Malam Bello.
Da wannan abu laifi misali wanda za a nuna musu.
To mun gode ƙwarai, Malam Bello. Allah saka da alkhairi.
Da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
To insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abdulrahman da kai da alkarama Allah, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
Amin, amin. Wa ke magana?
Allah ya ɗauki DITV da alkhairi da ni suna na Haruna Tebe daga kuma ke Zaure.
Amin. To Malam Haruna, muna tare da kai.
To da farko dai akar Allah, wannan karatu ina ga yau an yi shi a kaina ne.
To.
To ba lokaci bare ni karin bayani. To amma tambayan da zan yi ita ce, shin akar makallahu irin wannan tausayi da kai magana shi ya kawo mutum irin yadda yake tausaya wa matar shi ba tare da ya nemi shawarar likita ba, saboda ciki na ɗaya ta wahala fiye da tunani, na biyu ta wahala fiye da tunani, na uku ta wahala fiye da tunani.
Na'am.
Sai yanke shawarar kawai bari ya ɗauka wani mataki na cewa bari ta je ta nemi wani tsari ta ɗan huta na zuwa wani lokaci, saboda tausaya mata ne ba dan tunanin wani abu a ran shi ba. Shin a kan makallahu irin wannan tsari da mutum ya ɗauka ya yi, ko kuma a sai ya nemi shawarar likita, tunda aya baya an yi ɗaya biyu uku dai abun da yi ana nan inda ake, shi yasa kawai ya ɗauki wannan hanya?
To insha Allah, Malam Haruna, malam zai maka bayani.
Tambaya ta kenan. Allah Ubangiji malam gida lafiya.
Amin, mun gode. Akan makalla bari mu fara da tambayar shi Malam Haruna ta ƙarshe game da iyalin Sulaiman, yau zaka ce a
To. Kamar yadda ya faɗa, yana da kyau ya nemi masana don su ba shi shawara Kiwon lafiya.
ɓangaren kiwon lafiya.
Ta yiwu su kawo mafita akan wannan matsala da ke faruwa. A lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun kai mai koke dangane da iyalansu masu yin gwanni.
Salatu wassalam.
Shine ma'ana mace tana shayarwa kuma tana jini. Duk matar da mafi yawa take shayarwa tana jini, to mijinta in ya kusance ta za ta iya samun ciki. To sai kaga wanda take shayarwa bata yaye shi ba, ga wahalar shayarwa, gashi ta samu wani ciki. Sai kaga ita a wahala. Ɗan da ake shayarwa in ya tsotsi wannan cikin, shi kanshi zai kama shi shiga jinya, yana cikin wahala. Kaga mijin da zarar aka ce matar shi ba lafiya, cikin da ta ɗauka ga laulayi, tana wahala, ɗan da take shayarwa yana wahala, to shi ma ya shiga wahala. To sai suka rungumo suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya ma'aikin Allah, gashi ma iya yin azlu. Abinda ake nufi azlu shine matakai irin na Tsarin iyali a da na samu sauƙi. Idan mutum ya kusanci matarsa a lokacin da zai zuba wannan maniyi, sinadarin halitta, to sai ya azulu, sai ya cire, sai ya fitar da shi, ya zubar da shi a waje. Kamar yanzu a ce amfani da roba wadda bata da wata illa, wadda domin kada dai maniyin nan ya zuba a samu ciki, ko a cire a zubar a waje. Sai suka tambayi ma'aiki, sai annabi ya halatta musu, ya ce ku yi azumi, saboda ya kalli illolin can da za su faru. Na wannan yaro zai shiga wahala, ita uwa za ta shiga wahala, shi ma mijin zai shiga wahala, cikin ma in an gama halittarsa shi ma yaron zai samu matsala.
Ina jin shi shine tambayan shi, kaman cikin matan ne yake da matsala.
To kaga To kaga ai duka illolin ɗaya ne, tun daga illa an samu ɗaya ce, sai ya nemi shawarar likita.
Da ƙyar take sha.
Idan likita ya bashi shawara lallai a samu wannan tazara ko ta huta ko allurai ko wasu ma, sai a yi amfani da wannan domin a samu sauƙi. Babu laifi akan haka.
To Allah ya saka da alkhairi.
Wallahu a'lam.
Muntari daga Potiskum ya ce karatun da malam ya yi lallai ya ji daɗinsa, kuma yana so ya ƙara sanar da malam cewa akwai cikin 'yan uwansa wanda suke da hali ƙwarai da gaske, amma 1,000 ba sa iya cirewa su ba mahaifansu, alhalin mahaifansu suna nan da rai.
Wato wannan masifa ta wulaƙanta iyaye da rashin tausayinsu wani abu ne wanda ya zama ruwan dare sai wanda Allah ya sani. Mu da muke karatun nan, inda Allah zai kama mu da abin da muke game da iyaye mu, kila ba za mu tashi ba.
Gaskiya ne.
Za mu yi hidima ga iyalanmu, za mu ba su abin da suke so su ci, za mu kawo musu, amma iyayenmu suna can, ba ma kula da wannan.
Gaskiya ne.
Ina rantsewa da Allah, bashi ne.
Allahu akbar.
Yadda mutum ya ci bashin nan, wallahi za a biya.
Allahu akbar.
Wani yanzu iyayen yake nema ma yi musu, ba su da rai.
Allahu akbar.
Wani bai girma da su ba. Yau ɗin nan ina zai bi su yayi? Sai dai wani aiki na sadaqatul jariya Allah ya kai musu. Sai butoci ya kai masallaci in ana buƙata, sai tsintsiya ya kai masallaci daidai karfinsa. Wani zai gina musu masallacin ma gaba ɗaya, wani zai gina musu bohol, wani zai yi gada da niyyar Allah ya kai, domin lokacin da ya samu kuɗin ba su dare. Abin da ya kamata ya kyauta musu a lokacin su ji daɗin babu, ya kula da su. Wallahi Mala Abdurrahman, bashi ne. Ba a saba ma iyaye a gama lafiya. Zunubi biyu Allah bai bari sai an je lahira: zalunci da saba wa iyaye. Wannan wajibi ne, in kana da hali iyayenka na cikin wahala, ka ciyar da su, ka taimaka musu, ka kula da su. Wannan wajibi ne, ba wai ya kamata ba ko ana, wajibi ne kai wannan, haƙƙi ne ka ciyar da su.
To ina masu cewa kuma sai abin da matan suka ce kafin su yi ma iyaye?
To ai kaga duk mutumin da ya fifita matarsa akan uwarsa yana cikin hasara. Duk mutumin da ya kowace da haƙƙinta, amma ka sani daga haƙƙin Allah sai iyaye. Duk inda Allah ya kawo haƙƙinsa na bauta shi kaɗai, za ga ya kawo haƙƙin iyaye na kyautata musu. Dan ya gwada maka fa matsayinsa ya wuce inda ake tsammani. Kuma bala'in da muke ciki a yau, ga 'ya'yan nan, mutum ya haifi 'ya'yan su yi ta wahalar da shi, su hana shi kwanciyar hankali. A ƙarshe ya zo bawan bawan can, iyayen shi ga nauyi a kansa, kuma 'ya'yan ya kasa cin albarkar su duniya da lahira, su jefa mai hawan jini ya mutu, abin da ya tara su ya ƙare. A haka ake cikin, Malam Abdurrahman, mutum ya zo kaga ba albarka a rayuwarsa.
To Allah ya sauke.
Ina ba da shawara, duk wanda ya san akwai irin wannan abin nan tsakanin shi da iyayen shi, mu ji tsoron Allah, mu gyara daidai gwargwado.
To shi Bello cewa yake kamar wasu daga cikin iyayen ne suke nuna ma 'ya'yansu son da ya wuce kima, shi yasa haka ke faruwa.
Gaskiya ne, ai dama da aka yi maganar tausayi, akwai tausayi da Allah kansa. Za mu zo ar-rahmatu bil abna. ‘Ya'ya, ai mun yi rahama yau ga mata wanda mutum ya aura. Mun yi abin da ya shafi rahama ga talakawa da miskinai. Za mu shiga shugabanni, tausayin da ya kamata su nuna lokaci ya kai muhallinsa. Za mu zo tausayi ga ‘ya'ya. Wato akwai wani abu wanda Allah kan sa na so da tausayi tsakanin ‘ya'ya da iyaye. Idan ɗanka yanzu yana waje cikin yara sun kai su nawa, da zai yi ƙara a cikinsu ba ka gan shi ba, ka san muryar shi, kuma za ka ji a jikinka. Za ka ji a jikinka. To irin wannan atifa da irin wannan tausayi da so da Allah ke sawa, sai ya rufe idon wasu su kasa fahimtar tarbiyya a mahangar musulunci. Akwai matakai na tarbiyya da malamai suka bayar daga shekara 7 zuwa sama, ga inda ya kamata ka mu'amalanci yaro. An shirya waɗannan, to sai mutum ya kau da kai, sai ya shagwaba yaro, ya ƙyale yaro, har yaro ya sangarci, son yayi yawa, Ya kasa kwaba mai, ya kasa shi akan hanya, ya kasa barin shi yayi karatu. Duka irin wannan wai bai so ya wahala, ai ana samu. To idan yaron nan ya lalace, kai zai fara cutarwa kafin ya cutar da wani.
Subhanallah.
Tabbas abin da Malam Bello ya faɗa, wannan yana daga cikin abin da ke ba da kaso mafi yawa gurin lalacewar yara.
To Allah ya sauke.
Allah ya shiryar da mu.
Amin. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na kusan awa 2. Insha Allahu ta'ala za mu sake dawo ma wannan maudu'i ko dai rana ita yau ko kuma sati na sama insha Allahu ta'ala. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda shi muka yi wannan zama. Sannan duk wanda yake da buƙatar wannan karatu, kamar yadda muka saba faɗa, akwai shafi na Tafarkin Magabata. Wannan shafi ne na Facebook, sannan kuma akwai YouTube shi ma Tafarkin Magabata YouTube TV. Sannan kuma duk wannan ba zai hana a tura ma karatun ba ta hanyar WhatsApp idan kana da buƙata. Za ka yi sallama a wannan lambar waya ta 09096132199. Lambar waya ita ce 09096132199. Idan mutum ya yi sallama a wannan lamba, insha Allahu ta'ala za a tura masa wannan karatu da aka yi da ma sauran karatuttukan da ake duka. Dan uwa Malam Muktar ya da wannan ƙoƙari, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan ga wanda kuma suke bin mu a Telegram, muna nan muna ci gaba da sanya muku karatuttuka a Telegram. Da ka je ka nemo DITV Dausayin Musulunci, insha Allahu ta'ala za ka samu wannan karatu shi ma da aka yi a wannan manhaja ta Telegram insha Allahu ta'ala. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da ya dasa muka yi wannan zama na kusan awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam da ya ba mu lokacinsa awa 2 don ya karantar da mu. Muna kuma roƙa masa Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Muna kuma godiya ga Alhaji Dr. Yahuza Yashe wanda shi yake sa kuɗinsa don ganin wannan karatu ya zo muku a kowace ranar Alhamis a daidai irin wannan lokaci. Shi ma Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Sai abokan aiki waɗanda suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri. A ɓangaren talabijin muna da Usman Ibrahim, sai kuma ɓangaren rediyo muna da Abubakar Aliyu Bukar, wato MC Arewa. Injiniyan muna da injiniya Umar Young injiniya, shi ma shi ya kasance tare da mu. Jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, duk a madadinsu. Ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdurrahman Bashir Adam yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin Malam Abdurrahman, Allah ya amsa mana baki ɗaya. Allah ya datar da mu.